المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda muke jawo hankali kwanaki dai, kuna ganin yadda suke. Jiya aka ce ɗaya, yau an ce biyu. Ana nan ana nan, za ka ga abun kamar wasa ga wanda Allah ya raya shi, sai ka ji an ce 10. Idan aka ce 10 na aka fara bata baya, ana cewa 11. To da aka sake mutum sai dai koma yana cizon yatsa, yana cewa da ya sani, da bara da ya yi kaza. Kuma gashi abin in ya wuce ba tabbas ba ne cewa zai ƙara dawowa ya samu mutum. Amunin mumkin ne ya zama mutum shine na ƙarshen shi wannan azumin. Sau da haka kowa ya ittihazul fursa, mutum ya amfani da ko iktinamul fursa, mutum ya amfani da wannan babbar dama ya aikata abin da ya sauƙaƙa gare shi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana abubuwan da za mu aikata, sannan bayan haka nan kuma ya sauƙaƙe mana su, kuma ya sa in mun yi ya karɓa don tsarkin sunayensa. Jiya cikin wannan dai sura muke har yanzu, Suratul Qasas. Kun ji, mun ji yadda aka yi maganan Qarun da kuma yadda aka jawo hankalinmu akan wannan gida na duniya. To za a ƙara ci gaba kuma, kusan taqibat ne na suran, ana bayanin abubuwa waɗanda suke bayani akan abin da an riga an yi bayani akai don a jawo hankalinmu akai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون؟ أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma utitum ay min shay'in, duk wani abin da aka baku. Wannan an faɗi abu da irin wannan min ɗin nan tufidun nakira, kuma nakiran nan tufidul umum. Ana nufin duk wani abu da za a baku, komin girman shi, komin ƙanƙanta shi, ko ya kuke kallonsa, komin girmansa, ko ɗan ƙarami ne, duk wani abu dai da za a baku a wannan gidan na duniya, in ka ɗaukai ƙarami, in ma ka ɗaukai babba, da wanda ya ɗaukai a matsayin allura, da wanda ya ɗaukai a matsayin jirgin sama, ko da mutum takawa ma yake shi da kanshi ya je saman nan, kowane irin matsayi ne, na mulki ne, na kuɗi ne, na faɗa a ji ne, na ilmi ne, ko ma wani iri ne, in dai a wannan gidan duniya aka ba mutane shi, fa mata'ul hayatid duniya wa zinatiha, to bai fita daga ɗan jin daɗi ne na duniya ba, kuma kwalliya ce ta duniya. In aka mutu kawai an tafi, shikenan, magana ta ƙare. Duk abin da mutum ya tara, idan ya tashi barin wannan gidan, gayatu ma abin da zai ɗauka lukafani, turare da za a shafa masa. Har da za a shiga ɗakin mutum a buɗe turaruka, a ga akwai buɗaɗɗe ɗan saura, idan aka ɗauko sabo za a buɗe, wani zai ce kada a buɗe sabo, ga wani ɗan saura nan a sa mai ya isai. Don mi? Don kada ya ɓanna kayan mutum ne fa. Amma sai a ɗauko wannan ɗan kaɗan ne a feffesa, ana fesa, ana fesa, wani zai ce kuma ya isa, kada a fesa mai da yawa, sai ma kamshin ya damu mutane da yawa, a bari haka nan a feffesa, shikenan. Mun sha maimaita wannan magana. Harunun Rashid abin da ya kalla kenan, ya shiga ya ga gidan mulki da yake ciki, ya kalla Ya ga cewa wannan irin abin da aka shirya a gidan nan, wai yanzu a ce mutum in zai fita daga gidan nan kawai me zai fita da shi? Likafani, turare. Don haka kawai hankalin shi ya tashi, ya kuma ce a ɗaukai a kai shi makabarta ya gani. Aka kai shi makabarta, ya ga ga rami nan an tona fululu, kowa illa in ya mutu kawai a zo a gwada wanda ya dace da ci a sashi. Ya kalli ramin nan, ya shiga cikin ɗaya ma ya kwanta ya fito. Haba malam, sai ya fashe da ihu kawai, ya ce: "Ya man la yazulu mulku, irham man qad zala mulku." Ya ce: "Ya wanda mulkinsa baya karewa, ya Allah ka ji kan wanda mulkin shi ya kare." In mutum ya zo nan gidan, magana ta kare. A wani wurin cewa aka yi ya haɗu da wani wanda ake ce mashi ɗaya daga cikin uqala'ul majanin, wanda ake ce ma Bahlun. Bahlun yana zama a makabarta, sai koma makabarta ya zaman shi, ya daɗe yana cikin makabarta. Harun Rashid ya zo zai wuce ya gan shi a makabarta, ya ce: "Bahlun, har yanzu baka da hankali? Kai baka da wurin zama sai cikin makabarta?" Ya ce: "Yi za a gano wane ne mara hankali, da wanda ya san makabarta zai dawo komin girman shi, kuma ya ma kawo kan shi kafin a kawo shi, da wanda ya zauna a cikin gidan da ya san kakan shi ya zauna ciki, baban shi ya zauna ciki, shi ma yana zaune a ciki, kuma za a ɗauko shi wata rana a kawo shi nan gidan ƙaharan, sai an ɗauko shi an kawo. To wanda ya zo da kan shi, shi ya fi ko wanda ya zaune sai an kawo shi? A gane mai hankali a cikin mu biyu." Shi sai ya ji magana a matsayin wa'azi, ya dawo wurin shi. Shi da ya ga haka sai ya sauri ya haye sama, ya ce: "Yau ta ɓaci, yau na taɓo shugaba." Shugaban nan da ya zo ya ce: "Sauko, ai ba faɗa za mu yi da kai ba, wa'azi kai mana, ya wannan maganan taka ta gama mana ko'ina." Saboda haka ya ce: "Sauko ka faɗi abin da kake so a yi ma." Ya ce ba ya son komi. Aka ce: "Ka sauko ka faɗi bukatarka." Ya ce to buƙata uku gare. Yana da bukatan kada ya ƙara rashin lafiya, yana da bukatan kada ya mutu, in kuma ya mutu kada ya shiga wuta, ya shiga aljanna. Sarki ya ce: "Ai wannan ba mai iko a kansu sai Allah tabaraka wa ta'ala." Ya ce: "Asha, ashe kai ma bawa ne, da aka ka dawo inda na dawo kawai, kai ma bawa ne, ashe baka da komi. To na koma wurin wanda ke maganin waɗannan abun guda uku, ni na dawo wurin wanda yake maganin waɗannan abubuwan." Wasu suka gan shi a makabartan yana zaune hankalin shi kwance, kai sai ka zo makabarta hankalin ka kwance? Ce ya zo wurin abokan shi wanda suke tuna mai inda za a koma, wanda in yayi hira da su hankalin shi kwance, in ya koma gida ya basu ba wani damuwa. To kai baka san farashin kaya ya karu ba? Ce shi bai damu da farashin kaya ya karu, ina ruwan shi da karuwan farashin kaya? Saboda yana rayuwa ne kawai. Ya ce shi bai damu ba, ko ƙwaya alkama za ta kai dirhami 1000, shi bai damu ba. Ce duk ƙwaya alkama ma dirhami, shi ba ruwan shi. Ya ce saboda shi abin da ya sani, yarjejeniya ce tsakaninmu da Allah. Idan mu muka cika alkawarin da muka yi ma Allah cewa za mu bauta mai shi kadai, ba za mu haɗa shi da kowa ba, to shi kuma Allah shi fi cancanta shi kuma ya cika alkawarin da zai yi ko alkawarin da ya yi na cewa ba zai ban mu mu tozarta ba, zai ciyar da mu ya shayar da mu, kuma mun je lahira ba zai samu wuta ba. To menene matsala da zaka damu kanka? Kun ji abin da ya ce, kuma ana lissafa shi daga cikin mahaukata. Na haka mutum ne zai zauna ya makan shi tunani, ya tsaya ya lura, ya kalli wannan rayuwar, ya kalli yadda take kafin lokaci, qabla fawatil awan, kafin dama ta kucce. Na haka duk abin da aka ba mutum ya tsaya ya kalle shi a wannan mafita, sai ƙoƙarin ya za a iya sarrafa shi. Wataƙila in mutum ya yi tunani, to sai ya ɗebi abin da aka ba shi a nan na duniyan, ba ci aka yi kada a same ta ba, amma kuma mai wayo, kamar yadda za ku gani cikin karatun, zai ɗauki wani abu ya kai can wurin kuma ya ɓoye kafin ranar tafiya ta tafi, tunda can ne zaman dindindin. In an tafi can ba a dawowa. Nan ko duk zaman da za a yi, komin haukan mutum ya san wata rana sai ya bar gidan, domin wataƙila kakan shi na sama baya nan, ya sani kuma ya gani a aikace, ko baban shi, ko kuma ɗan shi ma ya mutu ya gani, ko kuma wani na kusa da shi ya mutu ya gani, kuma har yau bai dawo ba, ko kuma wani wanda yake so ya mutu kuma har yau bai dawo ba. Kuma da ana ba da kuɗi a ceto mutum in zai mutu, da wasu masu kuɗin tuntuni sun ceto 'yan gidansu, da suna nan yanzu raye. Amma komin kuɗin mutane, suna gani wanda suke so yake mutuwa, ba sa iya ba da kuɗi kuma su fanso shi a ce yau ba zai mutu bai watsa a gidan. In kuma an taɓa yi, to muna so a ba mu labari. Saboda haka duk abin da aka ba da na rayuwa, fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha, wa ma indallahi khairun wa abqa. Abin da ke wurin Allah shine abin da yafi, kuma shine wanda zai wanzu, wanda baya karewa. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan, Shin wai yanzu wanda muka yi mai alkawari, alkawari na gaskiya, muka ce in yi aiki zai shiga aljanna, fa huwa laqihi, kuma tabbas zai haɗu da wannan abin da aka yi masa alkawarin, kamar mata'nahu mata alhayati duniya, kamar wanda muka jiyar da shi daɗi ne, irin jin daɗi na rayuwar duniya. Thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin, sannan kuma ranar tashin alkiyama ba makawa sai an kawo shi inda ake kawo wannan. In ma za a kawo shi wuta kawo, ba yadda za a yi, dole ranar nan mutum sai ya zo inda ake so, ba ma inda ake so mai alkhairi ba, cikin wutar jahannama sai an jefa shi a cikin wutar nan, ko yana so ko baya so. Tunda nan an gaya masa ya bi ayoyi, ya bi abin da aka gaya masa, bai yi ba. To shin in an je lahira kuna ganin akwai wanda zai kwaci kanshi a wurin Allah? Tabbas wanda aka kaddara mai zai shiga wuta sai ya shiga wuta, kuma bai isa ya ce ba zai shiga ba. Hasali ma ba wanda zai shiga wuta bayan an ɗaure shi, an haɗa shi, an tura shi da mala'iku, face sai ya tafi yana cewa alhamdulillah, ya gode ma Allah, dan ya san ba zalunta shi aka yi ba, shi ya cancanci a sa shi wuta. Ba wani maganan da za a yi. Ku duba can cikin suratu abun nan da aka yi magana cewa ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila sawa'i wannan menene ma siratil jahim. Ku zo ku tara waɗanda suka yi zalunci, ku tattaro su. Ushurul ladina zalamu wa azwajuhum, ku tara waɗanda suka yi zalunci da su da abokan yin su, nan ba abokan aure ba ne, waɗanda aka taru aka yi da su. Fahaduhum ila siratil jahim, ku nuna masu, ku ce ga hanyar wuta nan, su kama tafiya. Kuma ana nuna masu hanya, aka tara su, aka ce ku taru, ga hanya nan ku bi kawai, ba wanda ya isa ya tsaya ya musu ya ce ba zai je ba. Haka za su tafi su kama hanya zuwa hanyar wutan nan. Bayan an tafi an kama hanya ba mai musu, sannan a ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaida su, bari a tambaye su ma, ku bari a yi masu tambaya ta kice ku gani a gaban ku. Yace malakum la tadasarun, me yasa ba za ku nemi taimakon wani ya zo ya hana a kai ku wuta ba? Ku kira wani wanda kuke iyawa, ku ce ya ce kada a je wutan. Ina aka ce bal humul yawma mustaslimun, yau kawai za su miƙa wuya, duk abin da aka ce ba wanda ya isa ya musu. In ka ji mutum yana musu a nan ne kafin a shiga hannu, da magama an shiga kabari magana ta ƙare. In mutum ya shiga kabari yatsan nan ba zai iya ɗaga shi ba, sai in Allah ya so ya ɗaga shi, in ba haka ba zai ɗagu ba. Ballantana ma ya musu wani abu, ballantana a ce ga wani abu ya ce a abadan. A nan ne mutum yake gardama, yana ganin saboda an bashi wata 'yan rayuwa an shimfiɗa mai. Bayan kuma miraran wa tikraran muna maimaitawa, ba wanda zai yi kwana ɗaya a lissafin Allah a duniyan nan. Hasali ma idan kai kwana kai awa ɗaya, to sai ka yi shekara 84 da wani abu sannan ka ci awa ɗaya a lissafin Allah a duniya. Sai ka yi shekara 80 da wani abu. Da haka in baka yi shekara 80 ba, kana 70 ko kana 80 ɗin ma daidai, har yanzu baka ci awa ɗaya ba a lissafin Allah. Wannan awa ɗayan in ma ka ci ta, ita ce za ka sake ta jawo ma masifa ta har abada. Sai ka shekara 84 har da wasu abin nan kwanaki, sannan ne fa ka ci kwana ɗaya, ai ka ci awa ɗaya a lissafin Allah. Awa ɗaya tal, sannan ne a lissafin Allah mutum ya yi awa ɗaya. To saboda wannan ne mutum zai saki jiki a wannan gidan ya lalata rayuwarsa gaba ɗaya. Ya fito ko? Sharhul kalimat. Wa ma utitum min shay'in, babu wani abu, ai wa ma atakumullahu min malin aw mata'in, babu wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala zai baku na dukiya ko na jin daɗi ko aka baku, duk abin da aka baku nan, fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha, dukkan su ba wani abu ba ne, jin daɗi ne na rayuwar duniya kawai, kwalliyar duniya ne za a baku. Ai fa huwa ma tatamatta'una bihi wa tatazayyanuna, wannan abu ne wanda kuke jin daɗi da shi kawai, kuna kwalliya da shi. Walam yazula, ai thumma yazulu wa yafna, sannan bayan haka nan kuna nan za ku ga ya tafi ya ƙare. Wannan abun shine wai yau ake mamakin mu musulmai mun kasa gane shi, cewa duk wani abu da aka ba da na matsayi ne, na mulki ne, na dukiya ne, ɗan abu ne kaɗan, ko shi ya tafi ya bakka ko kai ka tafi ka bashi, labudda sai wannan ta faru. Amma ku duba lokacin jahiliya fa, Abu Talib ya zo maganan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manyan jigajigan Makka sun taru a lokacin da za a auren shi da Khadija, wanda lokacin ba aiko shi ba. Aka tara mutane, ya tashi ya yi jawabi, ya ce jama'a muna gode ma Allah da Allah ya sa muna daga cikin Waɗanda suke kulawa da wannan ɗaki mai albarka. Shine abin da muka karanta jiya, aka ce Allah cikin ikonsa sai da ya sa ma har kafirai su girmama wannan ɗaki na Ka'aba, suna ganin girman shi. Ya ce sun gode ma Allah da aka ba su daman suke da hidiman wannan ɗakin. Ya ce kamar yadda kuka sani, ba abin da ya tara mu a nan shine ɗana wanda yake Muhammad bin Abdullah zai auri Khadija, wadda kun san ta shahararren baiwa Allah ce a cikin Makka, mutuniyar kirki ce, gashi gashi manyan masu kuɗi, manyan sarakuna, 'ya'yansu da su duk sun nemi aurenta, amma bata ansa ba. Amma ta amshi cewa za ta yi aure da ɗana Muhammad bin Abdullah. Ya ce duk da ɗana ana kallon shi a matsayin mutumin da ke da ƙarancin abin hannu, kuma gashi zai auri wadda take da abin hannu ita kuma mai yawa. Ya ce to amma ku sani, ita duniya ba komi ba ce, wannan samun abin da ke cikinta bai da bambanci da inuwa wanda za ta taho kawai ta wuce. Ya ce abin da ake kallo shine cikin ku nan ba wanda yake da ɗa kamar ɗan nan nawa, shi mai gaskiya ne, shi mai amana ne, mai alkawari ne, mai taimako ne, bai taɓa yin ƙarya ba, shi yasa har kuke ce masa ma Muhammadu Amin. Kun sani a cikin Makka yana taimakon mai rauni, yana ciyar da baƙi, yana ba da agaji, duk wanda ya shiga cikin matsatsi in ya zo wurin shi an gama, magana ta ƙare. Ya ce ko cikinku akwai wanda yake a gidan shi akwai irin wannan ɗan? A lokacin nan ba wanda ya tashi ya ce gidan shi akwai. Ya ce to saboda haka kada ku damu da maganan duniya, ba ta wuce zillun za'il, inuwa ce kawai mai wucewa. Ya ce saboda haka za a ɗaura aure da ɗana, duk da yake da ƙarancin abin hannu, duk abin da ake buƙata yana da iyaye, yan uwan babansa iyaye ne bi ma'anar kalma, wannan ɗana su kuma ba sa watsi da shi, don haka ko nawa ne sadakin Khadija zan biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da raƙumi tima-tima guda 20 a wannan lokacin a matsayin sadakin Khadija. To auna nawa za ka ga raƙumi 100 yanzu na 20 yanzu, kuma manya-manyan raƙuma. To abin da ake so nan mu lura, Abu Talib bai musulunta ba, amma ya san matsayin duniyar nan. Ya ce ba ta da bambanci da zillun za'il, inuwa ce in ka zauna cikinta ko kai ka tashi ka tafi kafin ta, ko kuma kana nan za ka ga inuwan nan ta tafi ta baka ka koma rana, haka take. Shi yasa ta yi mutane kashedi, ta ce ku kiyaye ni, ni haka nake, kamar inuwa ce mai wucewa. In ka yadda na yaudare ka na sa ka dariya, zan dawo sai na sa ka kuka, da kaina zan sa ka dariya, da kaina zan sa ka kuka wata rana, a kwana a tashi. Don haka waɗannan su ne aka yi magana na aka ce wa ma inda Allah, akwai nahar guda biyu. Fi hadhihi al-aya al-karima tadhkira li Quraish, a wannan aya mai karamci akwai tunatarwa ko jawo hankali ga Quraishawa, ku ji, allati atharat ad-dunya ala al-akhirah. To wannan yanzu ba mu ma hadda haka din ba ne, wanda suka fifita rayuwar duniya akan lahira. Duk wannan bannan da ake yi, mutum ya kama dan uwan shi ai magiya a roki mutane, mutum ya kama mace mai ciki ya kai ta cikin daji ya riƙe, ba abinci ba abin sha. Yanzu mai ciki ko a gidanka ne baka san yadda take kurba abinci ba, da an motsa fa sai ta kurbi wani abu, da an motsa zaka ga tana kurban wani abu. Wani lokaci ta ce ta ji yana motsawa, kawai yana neman a zuba wani abu, ta zuba har abin da ba ta so sai ta zuba saboda wannan ciki. Amma yau a kai ta cikin kunkurmin daji a aje ta, ba ruwan sha ba abinci, akwai ɓannar da ta wuce wannan? Kuma duk saboda duniya. In an ce su wane ne, a ce su duk wanda zai wannan ai ya fita daga ka'ida ta musulunci. Musulunci ko ma mutum ya jingina da shi yayi wannan, al-islamu bari'un min hada. A kashe mutane ba gaira ba dalili, mutum ya zo ya kashe mutane bai san kan mai uwa da wabi, a kashe kowa, a kama kowa, a kulle kowa, a kashe kowa, a sha kowa, kowa ya shiga cikin tsanani. Babu wani addini na sama da ya umarni da wannan, da ya ce ai wannan abun. Duka addinai ba addinin da ya ce ai wannan banna. Saboda haka babu wani abu da abun nan ɗinsu ne, abun nan ne ya ce aka zawatar da Ƙuraishawa, kada ku fifita duniya akan lahira. Faraddatil islam, suka ƙi karɓan musulunci Ƙuraishawa, makhafata an yu'thira ala hayatiha, wai dan gudun kada ya zama wannan yayi tasiri akan rayuwarsu, hayatiha al-iqtisadiyya wal umaniyya, har rayuwarsu ta tattalin arziki da ta zama lafiya. Saboda sun ce idan suka karɓi musulunci suna ganin kafirai za su jijji masu, su yi masu taron dangi, su walakanta su. Aka nuna masu da musulunci suka riƙe. Fi tasawwuriha al-habit al-mutahalik, a wani tsarin tunaninsu wanda yake na rashin mutunci, wanda tunani ne na banza, shine al-habit, wanda ba wani abu ciki na daraja, al-mutahalik, wanda yake ma mai halakawa ne, maimakon ya ma amfani mutum, Halaka mutum ma yake wannan tunanin. Wahiya aidan, kuma bayan ma Quraishawan kuma ku ƙara ji ya jama'a, wannan aya ko wannan magana tazkiratun ne li kullil ladina yu'thiruna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Wannan jawo hankali ne, tunatarwa ne ga duk wanda yake fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Duk wanda ya fifita rayuwar duniya akan lahira, to wannan shi ma ana jawo hankalin shi ya gane wannan abun da ya yi gafala, ya shagala, kuma wannan tunani ne na banza. Akwai nahar na biyu, min ɗin aka ce bayaniyar, ai wannan na ƙarin bayani ne. Fa qawluhu min shay'in bayanun ne lima fi qawlihi wa ma utitum, duk abin da aka baku min shay'in. Wal mata, in an ce mata, ma yutamatta'u bihi zamanan thumma yazul. Duk inda ka ji an ce mata'un, to abun da za ka ɗan ji daɗi da shi ne wani lokaci, bayan nan kawai ya tafi da kanshi, ka wayi gari babu. Saboda haka mata'ul hayati duniya jin daɗi ne wanda ko ka tafi ka bar shi ko shi ya tafi ya bakka. Wa zina, zina kuwa tutlaqu ala ma yuhsinul ajsam, ana faɗin su ne kawai ga abin da za a yi ma jiki kwalliya. Shi ko jiki ana yi mai kwalliya ne lokacin da ake raye. Duk jikin da aka yi ma kwalliya, radda ya kai makabarta, idan ka gan shi ba za ka gane an taɓa mashi kwalliya ba lokacin da ya buzu-buzu da ƙasa. Aka ce ataitul qubura fanadaituha fa aina al mu'azzam wal muhtaqar wa aina al mudillu bi sultanihi, tafanau jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an famata al khabar, fa ya sa'ili an unasin madaw amma laka fima mada mu'tabar. Yace na zo makabarta sai na yi kira. Kai ma kana so gobe kana iya gwadawa, ka tafi wata makabarta shahararra wadda ka sani, ka je ka kira alhaji wane ko kuma talaka wane, ka ji ko za su ansa. Yace shi ya je makabarta sai ya yi kira, ina wanda yake mai daraja wanda ake girmamawa, ina wanda ake renawa, ina wanda yake yanga da mulkinsa, yana ganin shi ne wane, yana ganin da matsayinsa, yana jin shi wane ne. Ya ce tafanau jami'an, sun kare gaba ɗaya, fama mukbirun, ba wanda ke magana nan, wa matu jami'an, sun mutu gaba ɗaya, wa matal khabar, labarin su ya kare. Fa ya sa'ili an unasin madau, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce can, amma laka fi ma madha mu'tabar, wai har yanzu baka da abun wa'azi ne da zaka gani cikin abin da ya wuce wanda kake gani jiya, ka gani jiya, ka gani shekaran jiya? Saboda haka in mutum ya je zai ga abun ban mamaki. Ya fito ko? Waɗannan su ne na harani mutatali wanda muka karanta can. Saboda haka shine na abun nan ɗinsu. Saboda haka in mutum yana so, a wa ma indallahi khairun wa abqa, ay wa ma indallahi min thawabin, abin da ke wurin Allah na lada, wa huwa aljanna, shi aljanna shine aljanna, khairun wa abqa, shi yafi wanzuwa, shi yafi alkhairi. Afala taqilun, ku ba ku da hankali ne ya jama'a? Li'anna man yu'athiru alqalila ala alkathir albaqi la aqala lahu, domin wanda yake fifita abu dan ƙarami, kuma ƙaramin ma bayan haka mai karewa, ya fifita shi akan mai yawa wanda baya karewa, la aqala lahu, wannan ba shi da hankali kwata-kwata, kwata-kwata bai da hankali. Tunda duniya yar kaɗan ce mai karewa. Aka ce in ka je teku kana so ka gwada ta, ka ɗauki yatsanka ka tsoma a teku ka ɗauko, abin da yatsanka ya ɗauko shine duniya, abin da ka baro can shine lahira. Akwai nisba, akwai gwaji a wannan teku fa. Ka tsoma yatsanka, ruwan da ka dangwalo ka taba shine duniya in an kwatanta shi da lahira, wancan da ka baro shine lahira. Saboda haka shi yasa duniya ta zama alqalil alfani, dan kaɗan mai karewa. To wanda ya fifita kaɗan mai karewa alal kathiril fani, ai baki, akan mai yawa mai wanzuwa, wannan ba wanda ya fi shi rashin hankali. Wa'adan hasanan, ay aljannatu, shine aljanna ne. Wannan shine alƙawarin da yafi kowane alƙawari kyau wanda Allah zai ma bayinsa. Fa huwa laqihi, kuma mutum zai samu wannan, ay musibahu, zai samu wannan abu, wa hasilun alaihi, mutum zai kai ga wannan wurin, wa zafirun bihi la mahala, kuma mutum zai samu wannan abu ba makawa, tunda in Allah ya alƙawari, inna Allah la yukhliful mi'ad. Min al-muhdarin, ay min al-muhdarin, ay fi nari jahannam. Shi wanda ya taurin kan, ko ya so ko ya ki, sai an kifa shi a cikin wutar jahannama, a jefa shi a ciki, wanda in an jefa shi ma a ciki, a ce an ƙyale shi kawai ya fito ma ba zai iya fitowa ba, balle kuma abin nan a ce kuma ga azaba. A ce ma an ƙyale shi kawai fita ma ba zai iya ba, saboda zurfin wutan kadai ya isa. Mun karanta da kunan cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji wani dutse yayi ƙara gwam ya fada. Annabi ya ce, ko kun ji wannan ƙaran? Ya ce mun ji.
Ya ce to wannan dutse ne aka ɗauka, daga radda aka ɗaukai zuwa yau shekara 70 kenan aka wurga shi cikin wuta, bai kai ba sai yau ya isa, sai yau ya faɗa ya ji ƙarar shi. Ya fito ko? Ma'anar ayataini, wato ma'anan waɗannan ayoyi a gurguje shine laqad sabaqa fi hadha siyaq, ya riga ya gabata a jerin wannan maganan, annal mushrikina atadharu anil islam, wato mushrikai sun kawo wani uzuri na shigar su musulunci, bi udhrin madiyin batin, wato da wani uzuri kawai na duniya ne, na son abin duniya ne tsantsa, shine batin. Wa huwa wujudu adawatin bainahum wa bain sa'ir al-arab, cewa wai in sun musulunta to gaba za ta gudana tsakanin su da sauran Larabawa. Sannan ya tarattabu alaiha hurubun, wannan zai haifar da ayyaki kuma wa ta'attul tijarati ila ghairi zalika, ko kuma wannan zai sa kasuwancin su ma ya lalace, tattalin arziki zai rushe. Wanda da yawa yau aka ce shugabanni haka suke kallo kawai, ba addini suke kallo ba, maslahansu suke kallo kawai. In za a ci nasara ko za a ci wani abu shikenan, in ba nasara a ce a bari. Saboda haka sai a taru. Fa qawluhu huna wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati dunya, duk abun da aka ba ku ɗin nan kowane irin abu ne, jin daɗin duniya ne. Huwa khitabul lahum, wannan magana ce ga waɗanda suka yi wannan tunanin. Sannan wali kulli man yu'thiru al hayata dunya ala al akhirah, da wanda kuma duka gaba ɗaya ko ma wane ne shi yake fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Wa yastahillu al muharramat wa yu'attilu al akam, ya koma ya riƙa halatta abin da aka haramta, wa yu'attilu al akam, ya lalata hukunce hukunce, wa yudayyi'u al fara'id wal wajibat, ya koma ya riƙa lalata abubuwan da aka ce farilla ne ya ƙi, wal wajibat, waɗanda aka ce wajibabu ne su ma ya ƙi su da gangan, lita'ariduha ay fi nazrihi ala jam'il mal wat tamattu' bil hayati dunya, saboda kawai yana ganin sun ci karo, waɗannan abubuwa sun ci karo akan tsarin da yake da shi na tara dukiya da jin daɗin rayuwar duniya. Wa qawluhu ta'ala wa ma utitum min shay'in, babu wani abu da aka baku kowane iri ne, wajen girma ko wajen daraja ko wajen menene, ay min malin wa mata'in, na jin daɗi, na dukiya ne ko jin daɗi, wa in kathura, ko da a ce mai yawa ne kuma komin yawan nashi, fa huwa mata'ul hayati duniya, wannan baya da bambanci da wani ɗan jin daɗi ne na lokaci kaɗan, jin daɗin rayuwar duniya. Wa zinatuha, da kwalliyan duniya, ay tatamatta'una wa tatazayyanuna bihi, kuna yin kwalliya ne kawai ku ji daɗi da shi, ayyaman awawaman, wasu 'yan shekaru, kwanaki ko 'yan shekaru, thumma yanfudu wa yazul, sannan ya ƙare kawai ya tafi ya bakku, kuna kun ku koma babu. Aw tamutuna anhu, ko kuma ku mutu ku bar shi, ko kuna so ko ba kwa so. Wa tatrukunahu, ai sannan bayan haka nan ku ƙyale shi gaba ɗaya, ku koma gashi nan kun mutu. Wa ma indallahi min na'imil janna, ku sani ya jama'a, abin da ke wurin Allah na ni'iman aljanna wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai ba bayinsa nagartattu na kirki, mazansu da matansu, khairun wa abqa, wannan shine yafi zama alkhairi kuma yafi wanzuwa. Ay khairun fi nau'ihi wa abqa fi muddatihi, shi yafi alkhairi ga kalan shi kuma shi yafi wanzuwa. Fal awwalu radi'un, wannan na farkon na duniya abu ne mai datti, an ɗebo shi kaman yayi ne, kaman hatsi ne cike da ƙaiƙai, ko kuma a ce maka kaman nama ne ko farfesu ce cike da ƙota fiya-fiya, da ka sha kawai zai zo ya bi ma illa. Wa tashabuhu almunaggasat, wanda yake yana tare da abin da zai baka haushi. Abun rayuwar duniya in aka zo duk daɗin abu sai da ka ci ka gama, sannan ka ce ma ciki akwai poison, daga nan ya lalata daɗin da ka ji. Ko in ka ci abu yanzu mai daɗi aka ce ma akwai poison, daɗin da ka sha za ka riƙa tunawa, ko masifar da za ka saurara nan gaba za ka tuna. To kamar haka suke. Wa yaqubuhu alkadar, abin da zai biyo baya shine gurɓacewa, komi ya lalace, an ji daɗi ana ganin an samu jin daɗi, sannan ba abin da zai biyo baya sai kuma wayyo wailun, mutum ya riƙa kiran hasarat, yana kiran nadamat, mutum yana kuka yana cizon yatsa. Allah ka tsare mu. Wathani, shi ko na biyun shine lahira kenan, wanda ya fifita lahira, shi ko wannan jayyidun salihun, abu ne mai kyau, nagartacce mai kyau, khalun minal munaghasat, babu wani abu wanda yake zai ba mutum haushi ciki ko ya takula masa abubuwa, wal mukaddarat wal makdurat, da abubuwan da ke cakuɗa abu babu. Wa sannan wa baqin, sannan gashi yana wanzuwa, la yabli wala yafna, baya yin tsufa baya kuma karewa, wala yazulu, sannan ba zai gushe ba, wala yamutu sahibuhu, sannan wanda ya samu wannan matsayi ba zai mutu ba har abada, zai yi rayuwa abadan sarmadi. Wa yakhlufuhu ay wara'ahu, sannan bayan haka nan Ba abin da zai zo baya, ba abin abu sai kawai ya kwafe masa wannan. Duka abin da yayi ya samu wannan, ya samu abin da zai zo. Ba wani abu da zai zo a ce ya mutu balle wannan ya koma. Abin da ya biyo baya in ya wuce zai zama wani zai biyo baya. Komi da ya samu wannan wani zai zo. Afala taqilun, shin wai jama'a ba ku da hankali ne? Ba ku lura da waɗannan abubuwa? Ayya man tu'thiruna al-fani ala al-baqi war-radi ala al-jayyid wal-khabith ala at-tayyib. Ana kiran mutane kowa ya zama mai hankali, mai tunani. Ya man tu'thiruna al-fani, ya ku waɗanda kuke fifita mai karewa, ita ce wannan duniyan, alal baqi, kuna fifita mai karewa akan wanda baya karewa. Warrade, kuna fifita abin da yake jagwalgwalo mai datti mara daraja, alal jayyid wal khabith alal tayyib, kuna fifita mai muni, abu mara kyau, akan mai kyau. Sannan wal khabith ala tayyib, kuna fifita abu mai datti mai wari, wanda warinsa muntinun, in warinsa ya kai muni, ita ce duniyan nan gaba ɗayanta, ala tayyib, aka abu mai daɗi. Ku duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta masu dan a gane duniya shay'un muntin, ya ɗauki wani ɗan ƙaramin ɗan dabba ya mutu, ɗan akuya ko ɗan rago ya mutu har ya kumbura ya yi wari. Annabi ya kama kunnen ya ɗaga shi sama, ya ce wa zai sai wannan da dirhami 2? Sabai suka kalli wannan abu suka ga wari, ga wari sai an toshe hanci. Suka ce ya Rasulallah, ai wannan abu yanzu ko kyauta za a ba mutum baya so, ko sadda yake raye ma mai muni ne ba a ba mutum. Ya ce to kun ga wannan abun yanda yake wari kuna kyaman shi a haka, Allah na kyaman duniya fiye da yanda kuke kyaman wannan abu. Saboda haka akan me za mutum zai fifita wannan abu mai wannan sifar akan wancan da yake shine safi, wanda yake at-tayyib safi, wanda yake gashi nan mai daɗi wankakke wanda babu wani abu. Wa qawluhu ta'ala, magana Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, saboda haka ya ce afaman wa'adnahu hasanan, wannan akwai nan akwai can na har ƙasa nan ba na ɗaya ce al-istifhamu na inkari, wannan maganan ta musu ne ma a nuna haka ba zai yiwu ba. Yankiru fihi ta'ala at-taswiya, Allah yana musun a daidaita, fadlan anil mufadala, balle ma a ce wai har akwai fifiko, ba ma za a daidaita mumini wanda ya yarda da lahira akan wanda yake bai yarda da lahira ba. Ai baina mu'minin wa'adahu rabbuhu an-na'imul muqim, wa tsakanin bawa mumini wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi ma ubangijin abin nan kai, Allah tabaraka wa ta'ala yayi masa shi bawan shi mumini, Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi masa alƙawarin ni'ima ta dindindin wadda ba ta wucewa fil akhirati, wa kafirin ay matta'ahu al-yawm bi mata'in bi muta'in, da kafiri wanda yau aka ji yadda shi daɗi a wannan duniya, bi muta'in za'ila faniya, da jin daɗi waɗanda suke wato waɗanda suke masu tafiya masu ƙarewa, amma qaribun tantahi, wanda nan da nan waɗannan abubuwa za su tafi, wa tazul, sannan ba haka nan su gushe, wa ya'ulu amruhu ila dari shiqa, daga nan al'amarin sai koma gidan wuta. Wanda ya fi kowa facaka a wannan duniya, ya fi kowa jin daɗi, idan aka ɗaukai aka tsoma shi a wuta ranar lahira, aka tambaye ka taɓa jin daɗi, zai ce wallahi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba, bai ma san menene jin daɗi ba abadan, tun da yake bai san jin daɗi ba. To ya za a kwatanta wanda za a yi ma wannan jarabawa da wanda bai samu wannan ba? Wa ya'ulu amruhu ila dari shiqa wal adhab, wanda al'amarin shi zai koma zuwa ga gidan rashin arziki, wal adhabul abadi, da azaba har ta abada. Wa hiya darul bawar, ita ne gidan halaka. Adana Allahu ajarana min daril bawar. Saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Saboda haka ya za a kwatanta wanda aka yi mai wannan da wanda kuma ba haka ba? Wa huwa al-mu'minu sadiq, shine mu'mini na gaskiya fi imanihi, al-mu'akkadu lahu bi salihi amalihi, wanda aka ƙarfafa masa aka nuna cewa lalle yana da kyawun aiki, bi salihi amalihi, da kyawawan ayyuka. Wa'adnahu wa'dan hasanan, yasa muka yi mai alkawari, alkawari na gaskiya. Wa huwa aljannatu darus salam, ita ce aljanna gidan aminci. Ja'alani Allahu wa iyyakum fi daris salam bi mannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alai. Wannan gida gida ne wanda in an shiga daga nan ba a ƙara ganin munaggasat ko mukadurat. In mutum ya shiga wannan gida babu sauran bakin ciki. Dan aljanna baya bakin ciki, baya damuwa, baya ganin wani abu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Haka yan aljanna suke, kafin su shiga ma aljanna sai an cire masu duk wani abun da za a ce ya sa damuwa ko kunci ko matsatsi ko bakin ciki, sai an cire masu kafin su shiga aljanna. Na haka babu bakin ciki a aljanna, babu damuwa a aljanna, babu rashi a aljanna, babu rashin lafiya, Babu tsufa, babu mutuwa, babu abin da mutum zai nema. Lahum fiha ma tashtahi anfusuhum wa talazzul a'yun wa lahum fiha ma yadda'un. Duk abin da ka sani a ciki na aljanna, duk abin da rai yake so, ko in ido ya gani zai ji daɗi, to akwai shi. Kuma in mutum ya nema ba a ce masa babu. Duk abin da mutum ya nema ya ce a kawo, akwai. Saboda haka shi yasa wannan rayuwa babu kamarta, kuma ga ta nan abadiyya sarmadiyya, ba maganan tsufa, ba maganan wata ran za a mutu, ba maganan wata ran za a fita daga gidan, ba maganan wata rana za a canza ma mutum ma wuri a ce ya tashi daga nan ya koma wani wuri. Kullun karuwa take, abadan sarmadi, har abada. Muna roƙon Allah ka samu daga cikin 'yan aljanna ba dan halin mu ba, ya rabbana ya ilahana ilahal haqq. Saboda haka waɗannan su ne abin da za mu kalla da aka so an ba su wannan abin nan ɗinsu. Don haka an ba su babban wuri. Wa huwa laqihi, kuma ba shakka wannan alƙawarin zai zo, ay laqin maw'idahu bi idnillahi. Wannan abin da aka yi ma mumini alƙawari zai same shi bi iznillahi, bi mujarradi an yalfaza anfasuhu wa ta'ruju ila as-sama'i ruhuhu. Da zaran mumini lokacin da aka ce maka lumfashin nan ya ƙare, aka ɗauki ran nan, mutum ya yi lumfashin shi na ƙarshe, sannan aka ɗauki ran nan aka yi sama da shi, daga lokacin nan mutum zai gane gidan da zai zauna, nan baya dawowa sai an nuna mai inda zai zauna, sannan a ce a dawo da shi kabari a mai tambayoyi ya amsa, sannan a ɗan buɗa ya fara ɗanawa kafin ranar da za a shiga gidan gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ka samu cikin waɗannan bayinka da za a yi masu haka. Mumini na samun wannan ba daɗewa. Wannan a kwatanta shi kamar mata'nahu mata alhayati duniya, kamar wanda muka ji da shi jin daɗi kawai na duniya. Fa huwa ya'kulu wa yashrabu wa yankah, yana cin abinci, yana sha, yana yin aure, kal baha'im, bai da bambanci shi da dabbobi, rayuwarsa kamar dabba. Thumma huwa yawmal qiyamati min al muhdarin, sannan kuma ranar kiyama shi dan wuta ne, cikin wuta za a wurga shi, za a sa shi cikin wanda suka halarci wuta, fi jahannam, fi daril azabi wal hawan, wanda gidan nan ta tattara gida, wannan wuta ta tattara azaba da wulakanci a wannan wurin. A ce za a kwatanta shi da wancan na farko, kun san wannan abadan ba zai yiwu ba. Wal jawabu, amsa shine la yastawiyani abadan, ba za a daidaita su ba har abada. Wa shattana ma bainahuma, sannan kuma bambancin su nisan kamar sama da ƙasa, nisa, akwai nisa tsakanin su, suna da nisa sosai. Saboda haka babu. Wal awwalu wa huwa al mu'minu salih, shi na farko shine mumini mutumin kirki salihi, al maw'udu bi daris salam, wanda aka yi mai alkawari zai shiga wannan gida na aminci. La yuqaranu bil kafir al mutahalik ala dunya, ba za a taba kwatanta shi da kafiri wanda ya halaka wajen neman duniya ba, gaba ɗaya duniya yake nema, baya amfani. Thumma yatrukuha fuja'atan, sannan kuma zai bar duniyan lokacin da bai tsammani, sai baka shirya ba, ranan da baka shirya ba ko baki shirya ba, kawai malam sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ce kawai ka ansa zuwa ga umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, yau za a tafi, komai mutum yake ciki. Wa yajidu nafsahu ma halil kufri, sannan kuma mutum ya je zai samu kansa tare da waɗanda suka yi kafirci, wal ijram, suka yi laifuffuka, fi azabin, za su shiga cikin wata irin azaba mai muni, wa hunin, da kankanci wanda yake la yufariquhu, babu ran da mutum zai rabu da wannan azaba, babu ran da mutum zai rabu da wannan kaskanci. Wala yakhruju minhu abadan, mutum ba zai fita daga ciki ba har abada. Ya Allah ka kare mu daga wannan babban mummunan hali. Allah ka saba mu cikin wannan hali. Waɗannan shi yasa muke jawo hankalin mutane, mutum kana sallah kullum kai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar. Hannan muka yi ta maganan nan, muka yi ta maimaita, aka ce idan ka faɗi wannan so bakwai da safe, ka faɗi so bakwai da yamma, ita kanta aljannan ce ma za ta riƙa roƙon Allah, tana taya ka roƙo, ya Allah ina roƙonka wannan bawa nawa da yake nema na, ya Allah ka shigar da shi ciki na. Ita kuma wuta za ta riƙa roƙo tana cewa ya Allah wannan bawa naka da ke neman kariya ta zuwa gare ka, ya Allah ka kare shi daga shiga cikina, kada ka sa shi cikina, ba na son shi, ba na so ya zama cikin wanda cikin gida abun nan ba. Saboda haka ana nuna wa mutane waɗannan abubuwa, sai dai mutane ba sa ji. Domin mutum za a sallame daga sallolin da aka yi maganan, asuba ce, magariba ce, ko ma za ka yi addu'a a wani wuri dai inda aka faɗi inda ya fi mahimmanci a nan bayan sallah asuba, bayan sallah magariba. To amma kuma za ga yadda mutane ke fita daga masallacin da an yi sallah, za ga mutane kamar ana tsikarin su da tsinke a duwawu, saboda alama ce ta sun zama munafukai ma.
Kafin ma a je wancan lokacin su, duk mutumin da bai iya zama masallaci bayan an yi sallah ya azkar, ya riga ya ci dafin munafuci ne kawai, ko ya sani ko bai sani ba. Domin munafiki bai iya zama cikin masallaci. Annabi ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi munafikin ya zauna cikin masallaci, ji yake kamar ana tsikarin shi da basilla a duwawu, ko an sa mai garwashin wuta a duwawun. Na haka Allah Allah yake da an yi sallah ya fef ya waje da gudu, dan ya ji yake kamar an sa mai garwashin wuta a duwawu. To shi yasa, amma kuma baka bin mutum ka je ka ce mai kai dawo, an sa ma garwashin wuta a duwawu. Zaka kira shi ka ce mai haka? Shi ya sani, in ya ga dama ya ji, in bai ga dama ba ya ji. Amma dai an gaya ma mutane ma'aziratan ila rabbina. Haka nan bayan sallar magariba, har nafila take da shi fa magariba, kuma nafilanta tana daga cikin rawatib. Amma za ga mutane aka sallar magariba, kai ka ce ma mutane ana abun nan ɗinsu ne. Wani an magana sai ya ce cikin masallacin zafi, dan me yasa ya ku tara kuɗi mana ya daina zafi? Banki da suka kashe kuɗi, in ka shiga banki kana jin zafi? Tun ma mu kashe kuɗi mu gyara masallacin mana mu gani ko zai yi zafi. So haka ba hujja ba ne ka ce ka ji zafi ka fita, tunda baka ba da kuɗi ba, wancan ma bai ba da ba, wancan ma bai ba da ba, aka gyara masallacin. To ku zauna ku ji zafin kafin ku sha na lahira. So haka wannan shine kawai mafita, amma ba wani mafitan da mutum zai kawo na dalili ya ce wai shi ya ji zafi ne shi yasa yake fita da wuri. In ka ji zafi ne, kai ka kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, mu haɗa mu gyara masallacin ya daina zafi. Saboda in mun zauna daga nan ciki sai mu ji daɗi, mu zama comfortable, mu ji ba zafin. Coci an mata haka, sannan kuma banki sun yi haka, kuma kuɗi ne ake kashewa, kowa ya san hanyar da za a yi maganin zafin. Ko mutum ya je gidan shi ai yayi maganin zafin. To dan me ba za a haɗa kuɗi da ni da kai mu haɗa mu yi maganin zafin a masallacin da zai hana mu fita ba? Wani yana nan kuɗin da yake da su ba iyaka, amma fankan masallacin su ma ta lalace. Sai ce in an ba limamai kuɗi za su kashe. To zo ka makala fanka mana. Ko liman, an taɓa faɗin wani liman da aka gan shi ya kwance fanka ya tafi da ita kasuwa zai sayar, ba an ɗaura a masallacin. In ka baka yadda da liman ɗin ba, kuma baka yadda da shi ba ma kake bin shi sallah, har ba ku yadda da limaman ba, to ku kawo fankan ku ɗaura. Amma wani sai ya je waje ya shimfiɗa darduman shi, shi mai kuɗin unguwa ne. An magana ya ce cikin masallaci zafi, dan me? Sau da haka ba dalili ba ne waɗannan, ba hujjoji ba ne. In ba ku yarda da limamin ba, ku kawo abin ku ɗaura. In masallacin ne kana takaman babu wani abu, a ce za a gyara, Allah ya lalace ba a gyara ba, ka ce ai mutanen ne an ba su kuɗi sai su cinye. To an ji, kas su cinyen yanzu, zo da masu aikin ka inda ya lalacen gyara. Koko daga nan sai su zo su ɓamɓare shi don su kawo kuɗi a gyara gobe. Kuma ma duk ƙarya ne, duk waɗannan maganganun da kake ji yawanci kawai ƙarya ne. Daga mutum ɗaya abu ya faru, kowa zai ta zagaya da shi, iya Najeriya za a yi ta yaɗa wannan magana saboda mutum ya ji. Kuma wani ma ƙarya yake. In aka ba da labarin aka ce zo mu je ka kai mu inda abun ya faru, wallahi ba inda zai kai ku, ƙarya ne. Kawai ya dai ji labari ne, kawai faɗi abin da ya ga dama. Ya dama mutane haka suke. Ko mota ce nan yanzu zaka zo ka sai wata mota, wani yana ganin ta maimakon ya ce ma Allah sa alkhairi, zai ce ka sai mota mai matsala. Menene yasa ka ce? Ya ce ka taɓa yin irin ta ne? Bai taɓa yin irin ta ba. To ya kai ta kasan tana da matsala? Labari ya ji wurin mutane. To haka fa mutane ke labarin su. Kai kuma ka zo ka riƙe mota shekara 3 ma baka ga matsalan da ya ce ma ta yi ba. To ina matsalan? Shi ma ji yayi. To haka fa ake duk har cikin addini, haka mutane suke. Kawai mutum sai ya ji abu bai san inda ya samo shi ba, kawai ɗauka ya riƙe shi ma ya haɗa ma wasu, kuma ya ce ya yi gaskiya. Akwai na nan na biyu, nan ba na biyu da na baro can da aka ce fahuwa, ai jumlatu fahuwa laqihi mu'tarida, ta gitto ne bayna tarafai muqabala fil mufadala. A lokacin da aka yi maganan fifiko ɗin nan, sai aka kawo wannan saboda a tabbatar da wannan cewa dai akwai bambanci mai girma tsakanin waɗannan mutane su biyu. Hidayatul ayataini, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi da ya karanta, duka waɗannan fa'idojin guda uku suna da gayatu ahammiya da ya kamata mu ɗauke su mu sa su a cikin ƙwaƙwalwanmu, ko mu yi abin da ake cewa nisba ainaina a ayunina, mu sanya su a gaban idanunmu, kamar yadda mutum a ofis sai ya ɗauko wani abu a gaban abin shi rubuta wanda yake muhimmanci, ya ce gashi nan, ya ce wai "Others are waiting", saboda in ka zo kai ka gani, kai da kanka ka karanta, kakka daɗe, wasu ma na jira, don haka ka fita da wuri, ko in ka karanta ka gani, ko kuma "Lest we forget" ne ko menene ɗayan. To a dai rubuta wasu abu da ake rubutawa a jikin wannan nisba ainihi, ko mutum ya aje abun a nan don ya riƙa kallo ko da yaushe, ai don ya tuna ne ya haddace abun ta yadda kullum yana tuna da shi. To waɗannan su ne muke so, wannan fa'idojin guda uku, kowa ya ɗauke shi, mu sanya su nusba ayunina, mu sanya shi kamar a gaban idon mu ko da yaushe muna karanta su muna tunawa. Na farko shine fa'idatul aqli, fa'idan hankali. Mutumin da ake ce mai mai hankali, ku lura da magana, duk wanda za a iya ce ma mai hankali a shari'a ta musulunci, in dai ana ce mai mai hankali, to ga yadda yake shi.
Shi mai hankali an ya'qila sahibahu duna ma yadurruhu, shine mai hankali ya zama zai iya gane abin da zai cutar da shi, ko ba haka ba ne? Mutum in yana da hankali shine ya iya gano ga abin da zai cutai, ga abin da zai amfana, ya iya tantancewa tsakanin wannan biyu. Idan ya gano wannan abin da zai cutar da shi, wa ya ba'athuhu ay ala ma yanfa'uhu, idan ya gane abin da zai cutar da shi, wannan sai ya zaburar da shi ya koma ya nemi abin da zai amfane shi. Kenan ya ƙyale wanda zai cutar da shi, ya zabura ya je wajen aikata wanda zai amfane shi. Kun gane ko? Fa in lam yaqilhu, fa in lam ko yaqilhu ay duna ma yadurruhu, idan ko hankalinsa bai kaisa ba, ko ya za yaqiluhu, fa in lam yaqiluhu duna ma yadurruhu, idan hankalinsa bai kai shi ya gano mai ba, ya gano abin da zai cutar da shi, walam yab'athu ala ma yanfa'uhu, bai zaburar da shi ba zuwa ga abin da zai sa shi yayi abin da zai amfane shi. Kenan nan fa in lam yaqilhu duna ma yadurruhu, idan hankalinsa bai jawo mai tunani ya gano abin da zai cutar da shi ba, walam yab'athu ay ala ma yanfa'uhu, sannan bai zaburar da shi ya je aikata abin da zai amfane shi ba, fala wujuda lahu, wannan ba shi da hankali kawai, ba a ce mai mai hankali. Ya ce in ma ka ce akwai, wa wujuduhu ka adamihi, in yana da hankalin ma to ba shi da amfani hankalin. Ko ka ce ma akwai hankalin, tunda bai dukan mutane, ka ga alaman bai duka, bai cire kaya ya tsirara ya ruga, ai akwai hankali kenan alama ko? To wannan irin hankalin na cewa kawai ya hana mutum ya cire kaya ne ya yawo tsirara, ya hana mutum ya ɗauki wani abu ya doki wani, ya hana mutum ya faɗa ruwa, ya hana mutum ya zazzagi kowa ya wannan, ba shine za a ce yana da hankali ba da hankalinsa. Wannan hankalin kaman babu ne, tunda bai gano abin da zai cutar da shi a lahira ba, bai zaburar da shi wajen aikata abin da zai amfane shi ba a lahira. Wannan hankalin ka adami ya fito ko? Na biyu, bayanu fadlil akhirah ala duniya, bayani akan fifikon lahira akan duniya. Matuƙa duk inda aka kalla ta kowane fuska ga masu hankali sun san cewa lahira ta fi duniya. Abu na uku, wa'adullahi lil mu'min bil janna khairun mimma yu'tahu al kafiru min malin wa mata'in wa zinatin fil hayatid dunya. Alƙawarin da Allah ya yi ma mumini cewa zai shiga aljanna, ko muminai alƙawarin da aka yi masu za su shiga aljanna, wannan alƙawarin da aka yi ya fi masu alkhairi akan abin da aka ba kafirai kowane iri ne. Da aka kada ma ka koma kana sha'awar kafirai, ko kana sha'awar garinsu, ko kana sha'awar ƙasansu, ka je can wurin ta hana ka addini, ka kai 'ya'yanka can su zama kafirai in ba kai sa'a ba. Duk inda za ka yi tsaya nan tsakanin kewayen inda musulmai suke, ko a ƙasar ku ne ko kusa da ƙasar ku, kana nan dai cikin musulmai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta cewa ya ce duk mutumin da yake zaune cikin ƙasar musulmai, ko yake zaune unguwar musulmai, ko a garin musulmai, yana zaman sa da shi da zuri'arsa, ya samu ya yi bauta Allah, sai ya tashi ya koma tsakiyar kafirai ya zauna, ya gina gida, ya ci gaba da haihuwa a nan wurin cikin nan. Ya ce ranar kiyama ba ni ba shi, kowa kawai kama gaban shi, ba ruwana da shi. Saboda haka mutum sai ya kalli wannan ya tsauna ya gane cewa wannan abun nan ne. Duk abin da aka ba kafirai min malin na dukiya, wa mata'in da jin daɗi, wa zina da kwalliya fil hayati duniya, duk wannan a duniya ne. To abin da aka ba mumini ya fi wannan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ka haskaka mana kwakwalwanmu, ka ba mu hasken nan da ake magana. Ku duba ran nan muka yi magana nan, shugaban masu godiya aka kawo wata magana, na ce yanzu wannan abun gashi nan a fili, ba za mu lura da wannan abu mu gane bambancin duniya nan da lahira. Na ce mai, me yasa mutane suka zama haka? Sai ya ce ai abun shine abun da muka karanta, wa mallam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sa mai haske ba a zuciyar shi, to baya da wani haske duk yanda zaka yi da shi. Kuma wannan ansa ita ce. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka haskaka mana zukatanmu dan tsarkin sunayenka, mu riƙa gane irin wannan abu. Bayan mun gane kuma ka taimake mu mu riƙa ɗaukar shi muna sawa a cikin kwakwalwanmu, muna sa shi a cikin ranmu har yayi amfani. Domin abin da malamai suka ce na tarbiyya, shi ilimi bayan ka karanta shi a littafi, to so ake yi Allah ya baka ikon ka ɗauko shi ya shiga cikin zuciyarka, ka riƙa tunani a kai, ka gane shi, ka fahimta. Bayan nan kuma Allah ya baka iko ya gudana kan gaɓoɓinka, ya zama na abin da ka sanin nan kana aikata shi, kana yin shi a aikace. Wannan shine an samu fa'ida, ba karantawa kawai ba. In mun karanta haka nan kawai ya zama mana hujja. Allah ka tsare mu. Na'am, ya zama hujja akan mu kenan. Allah ka tsare mu. Na'am.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
ربنا هؤلاء الذين أغوينا، ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا، تبرأنا إليك، ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Na'am, gashi nan abin da zai faru. Bayan abin da aka faɗi mana, aka gaya mana ga yadda abu yake, ga an bambanta tsakanin wanda ya imani ga wanda bai imani ba. Aka ce wa yawma yunadihim, ranan kiyama, ranan da za a kira waɗannan mutane, ai Allah zai kira su, tabaraka wa ta'ala ya kira su su ji kuma da sautin da suna ji. Fa yaqul, sai Allah ya ce masu, aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina abokan haɗaka ta waɗanda kuka ce ina da su, ku kira su yau su zo. Ina waɗanda kuka ce suna jayayya da ni, kuka ga ba su wani girma, kuka ɗauki wani hakki na Allah kuka ba su, kuka ce kamar yadda kuka faɗi, to ku kira su ku zo da su, ku ce masu su taho, ku jawo su su zo yanzu, ku taho da su, ina suke, ku kira su. Ai kamata alladhina kuntum taz'umun, wanda kuka riya cewa kuna ganin abin haka yake, har kuna faɗi kuna cewa akwai su, ku zo. Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, a lokacin ne waɗanda magana ta tabbata a kansu ta azaba, aka ce su yau an tabbatar da sai an masu azaba a wuta, su ne jagororin kenan. Za su ce su waɗanda an tabbatar da sai an masu azaba, za su ce rabbana, su ce ya ubangijinmu, ha'ula alladhina aghwayna aghwaynahum, waɗannan su ne waɗanda muka batar, suka batar da mu ma muka batar da su, aka yi taro aka yi haɗaka wajen abun nan, mun batar da su ne kama gawaina, kamar yadda mu ma muka ɓace, su ne muka zo, ba wani mai wani abu, kawai duk kawai haɗuwa aka yi, aka yamutsa, aka yi ɓanna, aka yi ba daidai ba. Tabarra'ana ilaika, mun barranta, mu ba mu muka ja ba su ba, su ma sun ɓace, muka ɓatar, muka ƙara masu, aka haɗu aka yi tare. Aiwa ma kanu iyana ya'budun, ba mu suke bauta mawa ba, su suka yi abin da suka ga dama. Wa qila du'u shuraka'akum, sannan sai a ce to ku kira su ku yanzu abokan, ku kira su. Fada'awhum falam yastajibu lahum, waɗanda suka sa kun yanzu ku kira su su zo su yi maku wani abu. Sai na su suna cewa ga waɗanda suka batar da mu, tunda sun batar da mu suna ganin yanzu za a yi masa, sai a ce ku kun sha, a ku tunda dai su waɗannan suka yi laifi suka batar da ku an ƙyale ku, ina kun ɓace suka batar da ku, kun yi kun yi, kowa ya yi. Saboda haka yanzu kawai ba wani abin da za a zo an gaya ma mutane gaskiya. Fada'awhum falam yastajibu lahum, so ka kira su ba za su ansa masu ba, masu kira su su ce ku da kuka sa mu to ku fito ku yi ma Allah jawabi, ina ba za su ansa ba. Ai wara'ul azaba, nan ne za su ga azaba ido kuru-kuru, daga nan kowa ya ga azaba kuma ya san ba wurin gudu. Bayan ma an sanar an ce al-yawm, an ce ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tadfuzuna illa bi sultan. Ya ku jama'an aljanu da mutane, wanda duk yake ganin akwai hanyar da zai bi ya sulle ya gudu a sasannin ƙasa ko sama ko ƙasa zaka gudu, to ka falla da gudu kawai. Aka ce kada ma ka ɓata ma kanka lokaci, ba wanda zai iya gudu da wannan a wannan wurin. Wani wurin kuma aka ce za a ce al-yawmu adawul ansaba wa alfa wa arfa'u nasabi, yau rana ce da za a ɗauke duk wata alaƙa tsakaninka da wani kawai aje ta, sai alaƙa tsakaninka da Allah. Allah ko bai da alaƙa da wani saboda lam yalid wa lam yulad. Alaƙan mutum da Allah kawai shine mutum yayi imani yayi aiki da ƙwarai, ba maganar nasaba ta ƴaƴa ko ta iyaye game da Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kowa sai dai ya kira nashi kawai. Kowa yana da wata alaƙa irin wannan, Ya nemo, ba wanda zai sha ko a ran nan. Za a zo da wuta a gaban mutane. Wutan nan tana da linzami 70,000. Akan kowane linzami akwai mala'ika 70,000 yana riƙe da wutan nan, amma sai ta jawo su. An zo kowa ya ganta kuru-kuru. Da haka nan dole mutane su fashe da ihu da kururuwa, a ce wuta koma, a dakatar da ita. Sai a ce amma fa ta yi fushi sosai, a ba ta ɗan wani karin kumallo ta fara ɗanawa. Sai a ce ta fitar da wasu ƙugiyoyi. Waɗannan ƙugiyoyin, kowace ƙugiya ta kai girman wuyan raƙumi, kuma kowane tana da ido, tana da harshe, tana magana. Za ta zo ta samu mutum ta ce, an umarce ni in bincike ka kawai, a fara. Sai ta yi wob da mutum sai cikin wuta, yana ihu yana wayyo wayyo. Na kusa da shi ma in ya gani dole ya fara ihu, don yana tsammanin in ƙugiyar ta dawo shi za ta ɗauka. Tana ɗaukan maza, tana ɗaukan mata, tana tsitsinta, tana tsintsinta kafin a gama hisabi a san matsayi. Wannan saboda ta fuce hushi tukuna, ta fara ɗanawa kafin a fara aiki. Allah ka tsare mu. Da haka haka za ta taho. Shi yasa za a ganta ga ta nan, kowa zai ga wuta ga ta nan kiri-kiri. Ai law annahum kanu yahtadun, inda suna shiriwa da sun shiryu in suka ji wannan magana. Wa yawma yunadihim, da za a ƙara kiransu kuma a titse su dai dan a ƙure masu gudu gaba ɗaya, a ce masu ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa ma manzanni lokacin da manzanni suka zo maku da ayoyi, lokacin da manzanni suka zo maku da dokoki suka kawo maku, me kuka ce masu? Fa'amiyat alaihimul anba, a lokacin nan sai labari ya bace masu gaba ɗaya, ba abin da za su iya faɗi. Ku duba can cikin Suratul Mu'minun da aka ce masu har tambayan su za a yi, kam labithtum fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka zauna a duniya kuna jin wannan daɗin da kuka ji? Ba su iya magana. Qalu, sai su ce labithna yawman aw ba'da yawmin, mun zauna kwana ɗaya ne ko rabin yini. Ku duba yau, saboda mutum ya ga masifa, ya shekara 60 ko 70, amma da aka tambaye kwanan ka nawa a duniya, ya ga abin ya ƙare da wuri, sai ya ce kwana ɗaya ko dai rabin yini. Ƙarshe ma dan mutum kada ya laifi sai ya ce fas'alil adin, ya Allah ka tambayi masu lissafi. Sai a gaya masu a ce illa bistum illa qalilan, zaman da kuka yi bai kasance ba sai ɗan kaɗan. Law annakum kuntum ta'lamun, inda kun sani, da kun gano, da kun gano zaman da kuka yi duniya ɗan kaɗan ne. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, kun yi tsammanin ne dama mun halitta ku ku zo duniya ko ku wasa, ba ranan da za a dawo da ku wuri na, a dawo da ku haka naka halitta ku a banza. Fata'ala Allahul malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka yi abu haka nan a banza. Babu fa abun bautawa da gaskiya sai Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine ubangijin al'arshi mai karamci. Saboda haka in mutum yana so kada ya shiga wulakanci, ga hanyar fita daga wulakanci. Wanda ke so ya tozarta kuma, to shine wanda zai ɗauki duk abin da ake gaya masa kamar ana hura wusil, baya jin ma ma'anansa, baya jin sautin, ba ruwan shi da shi. To amma kuma mutum zai nadama ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. A'adana Allahu ajarana. Saboda haka haka za a gaya masu, an kira su an gaya masu wannan, sai su koma suna koke-koke, ana maganganu. Wa amiyat alaihimul anba yawma idhin fahum la yatasaalun, ko tambayan juna ma ba sa iya yi, saboda kowa ya ga masifa tashi ta kanshi kawai yake yi. Fa amma man taba, amma duk da haka nan, duk waɗannan faɗan da aka yi da gargaɗin nan da aka yi, duk wanda ya gane kafin rayuwar shi ya tuba, ko yanzu ne duk abin da mutum ya aikata a baya sai ya gane, ya yi tunani, sai ya tuba, ya yi taubatan nasuhatan, wa amana, ya yi imani, wa amila salihan, sannan kuma ya yi aiki na ƙwarai. Dan in an tuban ma kuma sai an yi aiki, sauran abin da ya rage ma mutum na rayuwa. Domin innamal a'mal bil khawatim, ayyuka ƙarshen ake kallo. Kuma aka ce idan Allah ya so bawansa da alkhairi, aka ce asalahu aw ista'malahu, sai ya sa shi ya sa ista'malahu ko asalahu. Aka ce me ma'anan shi? Aka ce sai ya zo gab da rayuwar shi ta kusa karewa, sai Allah ya fahimtar da shi, ya gane gaskiya, ya hau kan gaskiyan, sai ya kama aiki da ita, kuma sai ya mutu akai. Wannan shi ake ce ma husnul khatima. Nas'alullaha husnaha bimannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Haka duk wanda Allah ya bashi wannan, ya bashi babbar kyauta. Ƙarshen rayuwarsa ya yi dambal dambal, amma Allah ya taimake shi yanzu ya tuba ya gyara, to shikenan kawai sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan babban matsayi. Allah ka samu daga cikin wanda za su samu wannan babban matsayi na samun husnul khatima. Saboda haka wanda ya wannan, wa amila amalan salihan, fa asa an yakuna minal muflihin. Aka ce wannan shine wanda ake sa rai. In an ce asa a magana Allah, tabbas ne ma kawai kai tsaye wannan shine da zai kasance cikin wanda za su rabauta lahira. Allah ka samu daga cikin wanda za su rabauta ba dan halin mu ba. Haka waɗannan su ne ayoyi. Sharhul kalimat. Yawma wa yawma yunadihim, Ranan da za a kira su, wa zai wannan kiran? Ai ar-Rabb subhanahu wa ta'ala, Allah ne zai kira su. Sai kuntum taz'umun, wannan kuntum din ai annahum shuraka li, ko su kun ɗauka su ne abokan haɗakar ku li ga zuwa gare ni, fa abattumuhum ma'i, kuka bauta masu tare da ni. To yau ku nemo su, waɗannan da kuka ɗauka su ne abokan haɗaka har kuka bauta masu tare da ni, to ina so ku nemo su. Haqqa alaihimul qawl, magana ta tabbata, ai azaba kenan, ai bil azabi fin nar, wannan su ne wanda azaba ta tabbata gare su, su yan wuta ne. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Wa hum a'immatu dalal, su ne duk wanda ya jagoranci mutane akan bata, to sakamakon sa kenan. Allah ka tsare mu. Da haka wannan shine abin da za mu lura da shi. Ai wa gawainahum, ai fagawaw, mu muka batar da su sai su ma suka bace. Walam nukrihum ala alghayy, ba mu tirsasa masu ba, mun batar da su ne, dama su ma batattu ne. In ba dan haka ba da muka kira su ba sai su ki ba. Kamar yadda shaidan yake cewa, law qala shaytanu lamma qudiya al-amr, shaidan haka zai ce lokacin da za a gama hukunci a lahira, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya yi maku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni kuma na yi maku alƙawari na ƙarya, na saba maku. Wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li, ba ni da wata hujja, kiran ku ne kawai kuka zo kuka bi ni. Saboda haka wa ma antum bi musrikhiyya wa ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ni ba wani amfanin jayayya da zan yi da ku, kuma ba amfanin jayayya, wuta ce kawai, kowa ya je ya shiga wuta saboda abin da yi. Kuma bayan ma ya ce a shiga wutan sai ya ce fala talumuni, kada kowa ya ƙara zargi na, wa lumu anfusakum, ku zargi kanku kawai. Ai Allah ya gaya maku gaskiya, ya baku gaskiya, ba ku bi ba, ni kuma na zo na maku rudi kuka bi ni, kuma saboda haka ba wani dalili. Allah ya baku dalili, ni ban baku wani dalili ba, kuka bi ni. Da haka kada kowa ya ƙara kiran suna na, ya ƙara zargi na, kowa ya ɗanɗana azaba kawai saboda abin da ya aikata, ba wata magana, a shiga wuta. Haka zai faɗi a cikin wuta, shi shaidan zai faɗi abin nan. Mu karanta cikin Suratu Ibrahim, gashi na yi mana bayani, mun karanta wurin ma. Saboda haka waɗannan su ne abin da mutum ya kamata ya lura da su, ya taka tsantsan, kada ya bari shaidan ya ja mai masifar da bata da magani. Tabarra'ana ilaika, mun barranta, ai ba mu muka ja, ai minhum ma kanu ya'budunana bal kanu ya'buduna ahwa'ahum. Sai su ce mu ba mu suka bauta mawa ba, son ransu suka bauta mawa. Tunda sun bauta ma son ransu, kada ma su zarge mu yanzu. Sun ce mun batar da su, mun batar da su, su ma sun bace da kansu dama. Dama su ne batattu. Saboda haka wannan shine. Wa qila dukhulu, ay wa qila du'u shuraka'akum, ku kira abokan haɗakanku, ay naduhum liyakhlusukum mimma antum fihi, ku kira abokan shirkan nan naku saboda su fitar da ku ko su tserar da ku akan halin da kuka shiga yanzu, tunda kun shiga masifa, to ku kira waɗannan da za su zo su abin nan su fitar da ku. Shi yasa kai saboda aka karantar da kai, ko kwanciya bacci ka zo yi, ka sallama, ka san ba wani wanda zaka jingina gare shi ya kare ka, ba wani wanda zaka jingina gare shi ma wani abu. Har aka ce ma yana da kyau ya zama shine ƙarshen magananka. Duk ka gama abin da zaka yi, ba za ka ƙara magana ba, ba za ka ƙara magana ba, sai ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu zahari ilaika wa fawwadtu amri ilaika rahabatan wa raghabatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Daga nan kai shiru, kada ka ƙara magana, saboda ka sallama ma Allah gaba ɗaya, babu komi. In ma ka mutu baka tashi ba, ka mutu alal fitra, shikenan ka sha. Ma'ananta wasu suna cewa in riƙa fassarawa, ma'anan an saba da ita, amma dai Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah zuwa gare ka na sallama kaina gaba ɗaya, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa alja'tu zahari ilaika, ya Allah gare ka na jingina bayana ma gaba ɗaya, wa fawwadtu amri ilaika, zuwa gare ka na sallama al'amari na, bani da ƙarfi bani da wayo, rahabatan, saboda tsoronka ya Allah, wa ragabatan, da fatan samun abin da ke wurinka ya Allah, la malja, babu wurin mafaka, wa la manja, ba wurin tsira, ba inda za a laɓe a wani wuri ko a fake ko a tsira, illa ilaika, sai wurinka ya Allah. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, ya Allah na yi imani da littafin da ka saukar, shine Alqur'ani, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka wanda ka turo, ya Allah na yarda da shi. Saboda haka wannan shine abun nan. Wasu hacca suka yi sai ka ƙara can ma ka ce faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, ya Allah ka gafarta min abun da na gabatar da wanda na jinkirta, wa ma asrartu, da abun da na yi a ɓoye, wa ma alantu, da abun da na yi a bayyane, wa ma asraftu, da abun da na yi wanda na ƙetare iyaka. Wannan shine abun nan ɗinsa. Wannan Wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir. Ya Allah, kai ne wanda yake ka riga kowa, kuma kowa kai zai bari. Sannan abun nan ba, la ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Idan mutum yayi wannan ya shikenan, magana ta ƙare. Ya fito ko? Saboda haka mutum sai wannan, kaga alaman kenan mutum ya yadda kowa, ya san ba kowa, ba wani wanda zai hada da Allah, tunda har ya ce la malja wa la manja minka illa ilaika, babu wani, fawwattu, na miƙa al'amari na zuwa gare ka, na haka na sallama, ba wani. Ya fito? Saboda haka wannan shine za a kira su. Law annahum kanu yahtadun, inda a ce suna shiryuwa da ba su rudu ba, lima ra'au, lamma ra'u al'azab, yayin da suka ga azaba. Wa waddu, ay waddu law annahum kanu fid dunya min al-muhtadin, za su yi gurin ina ma dai da a ce a duniya su zuwa sun zama shiryayyu. Bayan an riga an mutu, sannan kai tunanin zaka shiryu, kaman ka ce ne bayan ka tsufa kai tunanin a dawo da kai yaro ƙarami, jariri, zai yiwu? Abadan sarmadi, ba zai taba yiwuwa ba. To kamar haka ne bayan mutum ya riga ya ga azaba, wai yayi gurin ina ma da zai zama daga cikin shiryayyu, ko yayi gurin a dawo ya zama cikin shiryayyu, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu ne ya nemi a dawo da shi bayan ya tsufa ya dawo yaro ƙarami, abadan sarmadi, ba zai taba yiwuwa ba. Hadha huwa mustahil, abadan, ba zai taba yiwuwa ba. Saboda haka su ma haka za su nemi abin da ba zai yiwu ba. Wa yawma yunadihim, haka nan ran da ubangijinka zai kira su, ai Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah zai kira su, shi ma haka za su yi. Fa amiyat alaihimul anba, labari zai bace masu, ai fa khafiyat alaihimul anba, duk wasu labari da ake so su faɗi ba za su iya ba. Allati yumkinuhum an yahtaju biha, wanda zai iya yiwa su kafa hujja da su, ba za su iya ba. Fahum la yatasaalun, babu ganan an tambayi juna, ai in qata'u anil kalam, amma yanke masu magana, ko magana ba za su iya ba. Ko mutum yana ganin wanda ya sani ko wanda ya saba ko wanda yake so, a ran nan kwata-kwata ko magana ba zai iya yi da shi ba. Fa amma man taba wa aman, amma wanda ya tuba kuma ya imani, ay amana billahi wa rasulihi, ya imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam, wa taba min shirki, ya tuba daga shirka gaba ɗaya, baya shirka, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, ay addal fara'id wal wajibat, yayi abubuwan farilla da aka fardanta masa, duk abin da aka ce farilla ne ya aikata sa, abin da aka ce wajibi ne ya aikata duka gaba ɗaya. Fa asa an yakuna minal muflihin, wannan shine ake sa ran wannan an yadda zai zama daga cikin wanda za su tsira a lahira, za su rabauta, ay alfa'izina bin najati minan nar, waɗannan su ne wanda za su tsira wajen shiga wuta, ba za su shiga wuta ba, Allah ka samu cikin su. Wa dukhulil jannati, su ne wanda za su ci rabauta, su rabauta da samu su shiga aljanna. Wa asa min Allah ta'ala, ay la tafidu mujarradar raja, idan aka ce asa ga magana Allah ba tsuran fata kawai ba ne, bal hiya litahaqquqil maw'ud bihi, dan ta tabbatar da abin da aka yi alkawari da shi ne ma, tabbas ma kawai abin zai faru. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka samu daga cikin almuflihin, wanda za su ce sun tsira daga shiga wuta, ba su shiga wuta ba, sannan kuma sun samu suna cikin yan aljanna. Allah ka samu na cikin yan aljanna gaba ɗayan mu, mazan mu da matan mu, da duk inda ma masu sauraren mu suke. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kai har wanda ba sa sauraren mu, dukkan musulmai, muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin yan aljanna dan tsarkin sunayensa. Don haka waɗannan su ne abin da ayoyin ko waɗannan kalmomi masu tarewa suke. Ma'anar ayat, yaqulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala yana ce ma manzansa: wadhkur yawma yunadi rabbuka ha'ula'il mushrikin, ka tuna ranan da ubangijinka tabaraka wa ta'ala zai kira waɗannan mushrikai, wa qad matu ala shirkihim, bayan kuma sun mutu akan shirka. Fa yaqulu lahum aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina abokan haɗaka na waɗanda kuke haɗa ni da su, ai annahum shuraka'i, kuna cewa su abokan shirkata ne. Wannan shi yasa kuka gani aka ce ko a addu'a, addu'ar da mutum zai yi ya kadaita Allah a ciki, to wannan addu'a ta fi kowace addu'a saurin karbuwa. Aka yi maganan shi, ita ce ma ake tawassuli da ita wajen in mutum zai du'a'i. Da muka karanta can aka ce idan mutum ya zo yin addu'a ya yi amfani da waɗannan kalmomi guda biyar, wanda duk kuka kalle su za ku ga ana kadaita Allah ne, tauhidi ne. Aka ce lokacin da mutum ya zo zai addu'a sai ya jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Kalma biyar.
Aka ce ba wanda ya taɓa roƙon Allah da waɗannan kalmomin qattu, da ɗai, face ya samu. Sannan aka zo aka ce wani ya yi addu'a ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad. Aka ce wannan da ya yi roƙo ya roƙi Allah da abin da duk wanda ya roƙe shi da shi ya cancanci ya samu. Sannan wani ya zo ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-hannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Aka ce wannan wanda ya addu'an nan ya roƙi Allah da abin da duk wanda ya roƙi Allah da shi ya cancanci a bashi. To ai kaga duk tauhidi ake tabbatarwa dan a nuna an kore kowa, an tabbatar da Allah tabaraka wa ta'ala. Aka ce idan masifa ta dame ka, ka shiga kunci, aka ce duk wanda yake cewa la haula wala quwwata illa billah, kana faɗin sa so 100 a rana, to Allah ba zai jarrabe ka da talaucin da zai ruɗa ka ba har abada. Ka yi ka gani. Saboda haka abu ne kaga duk tauhidi ne ake tabbatarwa, a kore kowa a tabbatar da Allah tabaraka wa ta'ala. In ka je wani wuri sun tambaye ka, ce a duba cikin Wabilus Sayyib ko kuma azkar na Imamun Nawawi. Hasali ma shi Imamun Nawawi cewa yayi wannan, kuma shi ma wannan Ibnul Qayyim a cikin Wabilus Sayyib ya kawo maganan kafin ya kawo da yayi maganan la haula wala quwwata din, sai da ya zo ya sharhi ya ce wannan kalman musulmi ya daina wasa da ita, tafi ƙarfin kowane irin abu da kake tunanin babba ne a wurinka ko yafi ƙarfinka. Da aka halitta aka ce an yi al'arshi, sai aka sanya mala'iku aka ce su ɗauki wannan. Mala'ikun da aka halitta aka ce su za su ɗauki al'arshi, suka ce ya Allah, ba za mu iya ba. Ba su nema Allah inkari ba ne, suka ce al'arshin nan shine halittar da tafi kowace halitta girma cikin halittarka, to ya za a yi mu kuma mu ɗauki al'arshi? Ya ce ku ɗauka. Suka ce ba za mu iya ba ya Allah, bayan Allah ya fi kowa sanin ba za su iya ba. Ya ƙara cewa ku ɗauka, suka ce ba za mu iya ba. Ya ce to ku ce la haula wala quwwata illa billah, ku ɗaga. Suka ce la haula wala quwwata illa billah, suka yi sama da shi. To kai wani abu ne zai kai maka ƙarfi? Ni a abin da na ɗauka addu'a kenan, ba wani abin da nake ganin shi babba in auna da wannan maganan in ce la haula wala quwwata illa billah in yi tunanin zai gagara, tunda wancan bai gagara ba. Tunda ba wani abu da zaka ce yau a duniyan nan ya kai wahalan a ce a ɗauki al'arshi. To amma kuma sun faɗi la haula wala quwwata da girman wannan kalman, Allah ya ba su izini sun ɗaga wannan abun. To kai wani abu ne zaka zo dan girman shi yayi yawa ka sa la haula wala quwwata ka ce baka cin da shi, baka maganin shi ba? Sai dai in baka yadda ba, ka yi dan ka gwada Allah, to sai a gwada ka kai ma, ba shikenan ba. Dan haka mu yawaita waɗannan abubuwa kamar yadda aka yi magana nan wurin. Dan haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ina na koma? Saboda haka za su kira, ina karanta nahar ne ko? Ai ba da subhanallah. Na'am. Ma'anar ayat? Ai shine na faɗo nahar na ɗaya ne. Ai ba da taqrirun nubuwati intaqala al-kalam, bayan an yi magana, a'a nan ce na ce cewa ai annahum shuraka'i. Hadha su'alu taqri', wannan tambaya ce ake masu ta tsoratarwa, wa ta'anibin da zargi, wa taqri' sannan a firgita su, wa ta'anibi a zarge su, a nuna masu yau sai sun ɗanɗana. Darbun ne yin wannan wa taqri' wa ta'anib. Nan bayan an ce hadha su'alu taqri' wa ta'anib, wannan tambaya ce ta tsoro ta firgitarwa, sai aka ce wa taqri' wa ta'anibu, a ce ma mutum a titse shi, a matse shi, a ce sai ya faɗi hujja ko sai ya faɗi dalili, saboda an titse shi inda ba zai iya magana. Shi ma darbun ne min al'azab, wani nau'i ne na azaba, shi ma na azabtarwa, ko ba haka ba ne? Ar-ruhi, tunda mutum a ran shi zai ji ya kasa yin komi, an matse shi, an tambaye, ya rasa kalman da zai faɗi, shi kanshi a ran shi ba zai ji damuwa ba. To wannan masifan ita za a fara masu. Alladhi huwa ashaddu min al'azab al-juthmani, kai azaba wadda za a yi ma mutum ta ruhi wanda zai ji damuwa ta cikin rai, ta fi zafi ma akan azabar da za a yi masa ta jiki. Za ku ga mutum wani lokaci ana damunsa a jiki bai damu ba, amma aka damai a rai, shi yasa za ku ji suna cewa psychological feelings yana da illa a rayuwar mutum sosai fiye da wanda za a yi mai physical abun nan ba, idan aka samu masifa a cikin rai. Saboda haka za a yi masa azaba ta ciki. To wannan kuma haɗawa ma za a yi guda biyu, ana samun feeling ɗin mai damuwa a rai, kuma ana samun wanda yake jima mutum kuma a jiki ma, duk gaba ɗaya za a haɗa biyun. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Akwai nahar ba da taqrirun nubuwati, Bayan an tabbatar da annabcin manzon Allah, intaqalal kalamu ila taqririn rukuni al-aqida, sai aka koma yanzu ko ana tabbatar da rukunai, rukunai guda biyu ne, taqririn rukunai al-aqida, sai aka koma ana tabbatar da wasu manya-manyan rukunai na aqida. Rukunan aqidan nan guda biyu da ake tabbatarwa shine na farko at-tauhid, shine kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, mutun yayi wannan, wal ba'th, sannan mutun ya yadda za a mutu a tashi. Fa yawmun ma'lumun ay li mahzufin taqdiruhu, fa yawm ɗin nan, shi yawmun din da aka ce wannan yawm ma'mulun li mahzufin taqdiruhu, an yi aiki da shi ne saboda wani abu da aka share, kaddarawan shi shine uzkur ya rasulana, ka tuna ya manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawma yunadil jabbar, ranan da Allah wanda yake mai mulki mai iko yake kira, ai ulaikal muhdarina fi jahannam, waɗannan da suka shiga cikin wutar jahannama Allah zai kira su. Ayunadihin littawbih wa taqri', za a kira su saboda a zarge su, a tabbatar masu su ji tsoro sosai, a ce masu ku kawo waɗanda suka sa ku, a ce aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, shine muka karanta. Wa qawluhu ta'ala, qala qala alladhina haqqa alaihimul qawl, wanda magana ta tabbata akan shi akwai na har nan lam tutab jumla, qala alladhina ba mata atabi ba, ba ce wa qala ba, ba ce bil wawi ba, ba ce wa qala alladhina haqqa alaihimul qawl ba. Ku kalli karatun kamar yadda malai karanta, babu wawun. Me yasa aka yi haka nan? Akwai hikima. Shi Qur'ani duk abin da akwai hikima. Rashin sa wawun ɗin nan, ba a sa mai wawu ba, ba a sa fa'un ba, li'annaha fi surati hiwar, saboda magana ake da su kai tsaye kawai, ana so yanzu su ba da amsa. In an sa wawun akwai jinkiri, yanzu yanzu nan ku faɗi gashi kawai, juye ban ƙwaryata, an tambaye ku, ku kawo amsa yanzu. Shi yasa ba wawun, aka cire wawun. In akwai wawun sai an samu jinkiri, saboda wawun wata rana yakan zo littarafi, har a jinkirta maganan, ko fa'un a ce littarafi. Amma so ake yi ana rufe baki da maganan nan su ba da amsa in akwai amsa, ko ita ce babu. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Shine dalili. Saboda haka hikima shi yasa ake cewa kullum mutum ya karanta littattafan malamai saboda ya san fassarar Qur'ani. In yanzu kawai haka kawai kake kallon bakin, baka samu irin waɗannan malaman suna ma irin wannan rubutun ba, ya zaka gane bambancin can ba a sa wawun ba da an sa wawun? Wannan wawun din kawai cire ta a nan, ya ce saboda wuri ne na azaba, ana tambayar su nan take ake so su ba da ansa. Shi yasa ba wawun ba fa'un, kai tsaye kawai ku kawo amsa in kuna da ita, in ko babu shikenan a tafi wuta. Allah kare mu. Saboda haka shine nan, ay haqqa alaihimul qawl, ay nataqa ru'asa, shugabanni za su yi magana a nan, min a'immatid dalal, daga cikin shugabannin bata. Wa humul ladhina haqqa alaihimul adhab fi nari jahannam, su ne wanda azaba ta tabbata gare su a cikin wutar jahannama. Haka za su kira su ce rabbana, ya ubangijinmu, haula alladhina aghwayna, ay ghawaynahum, waɗannan su ne waɗanda muka batar, wa mun batar da su, su ma fagawa muka batar da su sai suka bata, kama gawaina, kamar yadda mu ma muka bace. Wannan ba wani, duka haka akai. Akwai nahar hadha nida almuradu bihi al-istitaf wal istirhab. Wannan maganan da abin da ake nufi da ita, ana nuna dan tausasawa wajen magana, ana tausasawa kawai. Akwai shi yasa aka ce rabbana, akwai alaman tausasawa da neman ko za a samu rahama ko za a ji kai, shi yasa suka kira Allah da wannan. Ai a nan duniya ba su yadda ba, kuma mata suka yi koda a nan duniya kamar mutanen Annabi Musa, ai ba su ma yadda su suna da rabbo ba, cewa suke ya Musa du'u lana rabbaka, ya Musa ka kira mana ubangijinka, suna cewa ud'u lana rabbana, ai ba su yadda ba. Amma yanzu a lahira da suka gauya, ba kaji sun ce rabbana ba? Kamar yanzu ne a nan duniya in kana gaya ma mutum matashi ko matashiya, ka bi Allah, ka bi kaza, ka bi kaza, sai ya banza. Idan wahala ta samai sai ka je yana cewa wayyo Allah na, wayyo Allah na, kaga yanzu ya yadda akwai wannan. Na taba gaya maku wani matashi suna hira da su da juna, ɗaya yake cewa jiya fa wane ya kira ruwa. Aka ce me ya ce? Sai ya ce baban shi jiya ya kira shi ya ce wane ka sa son Allah da son manzon Allah a zuciyarka fa, ka daina yin irin, ya ce inda wuri ko? Kaji ansan da ya bayar. Ya ce ma baban in akwai wuri ko ka sa son Allah da son manzon Allah. Mahaifinsa fa ya kira shi, wane ka sa son Allah da son manzon Allah a zuciyarka, ka daina gaugawar rayuwar nan abun nan ba. Ya ce in akwai wuri ko? Ya ce ah wane duniya ce ta sa haka, ka bi duniya a hankali. Ya ce wallahi baba duniya da gudu za mu bi ta mu kamo, da gudun tsiya muke binta, mu ba za mu bi ta hankali ba, inda duniya ce da gudu za mu bi ta sai mun samu. To shine abokin yake ce ma abokin jiya fa wane ya kira ruwa, ka ji abin da ya ce. To ka kalla wannan, mahaifinsa ne ya kira sai masa magana. To amma ranan da wani abu ya samai zaka ji ya koma kaman ya ma ƙwace Allah, yana cewa Allah na, kaman shi kadai.
Me yake nema lokacin? A tausasa masa, a tausasa mai. A nan na baku labari nake cewa wani ɗan uwa ya samu yake gaya man cewa akwai wanda babansa ne fa ya kira shi, an faskara itace a ƙofar gida, ya kira shi ya gaya masa, ya ce masa, "Wane, zo mu kwashe." Ba fa cewa ya kwashe itacen ba, itace fa aka faskara ƙofar gida. Ya ce, "Wane, zo mu kwashe itacen nan." Ya ce ya yi banza da shi. Ya ce, "Baba, baka ji ba ne? Zo mu kwashe itacen nan." Ya ce, "Baba, in dai sai na kwashe itace, ka cire ni daga gadonka." ‘Ya'yan musulmai ne fa. To ku ji. Sannan ya ce wani shi fa kawai cikin gida ne aka samu abin nan ba, ba wani matsala ba ne, yaransa suna makaranta, A level suke, ɗaya ya gama, ɗaya kuma bai gama ba. Sai ɗayan ya zo ya ce shi ma an ce sai laptop. Yana da wadata ma, in ya ga dama zai saya, amma sai ya ce, "To menene sai an sai wata laptop tun da ga wanka ya gama, ka anshi tashi mana kawai ka je." Aka ce mai ya zo ya ansa, sai da aka zo, da ya zo kawai bayan an ce ya zo ya ansa, sai da ya kwana 3 bai gan shi ba, sai ya ɓoye. Ya ɓoye ma baban, aka kasa, aka rasa yadda za a anshi. Ya ce mai shi dai yayi yayi da shi yadda zai anshi laptop ɗin nan bai samu ba, gashi kuma zai koma makaranta. Sai ya gan shi a masallaci, ya yi ƙoƙarin ya tare shi ya tambaye shi, "Yaya baka ba ɗan uwanka laptop ba?" Sai ya fita ta wata ƙofa. Shine ya je shige ɗakin cikin gidansu. Baban ya shigo ya bi shi zai je ya shiga ɗakin. Sai ya ji kawai ya shiga yana gaya mamansu, wai su fa gaskiya su shi ya rasa fa abin da baba yake nufi. Haka kawai laptop sai a ƙwace a ba wani, shi ma a sai mai tashi mana, kaza kaza, ya ta magana. Ta ce, "Ai haka babanku yake, ni na rasa ma abin da babanku yake nufi da irin waɗannan abubuwa." Shi kuma yana waje yana ji, bai shigo ɗakin ba. Ya ƙaraso, zai ƙaraso, ya ji suna ta magana, suna hayaniya. Kawai sai ɗiyarsa budurwa ta ce kawai menene? Sai aka ce a kai shi kotu. Gaskiya su gara ma su kai shi kotu kawai a riƙa bi masu hakkinsu, don suna ganin yana karkata wani ɓangare, yana barin wani ɓangare. Sai ɗiyarsa budurwa ta ce, "Menene na kaiwa kotu? Ku jira kawai, saura ƙiris, saura ƙiris ya mutu kawai mu zo mu yi damal damal kawai ma da dukiyar gaba ɗaya, me na damuwa? Ku bari kawai saura ƙiris ya mutu." Ta ja ta gane saura ƙiris. To kaga mutum ya ji saura ƙiris, kuma ɗiyar shi ta ce saura ƙiris, ya aka yi ta gano saura ƙiris? Kaga ka san me suka shirya? Saboda haka da ya ji wannan magana kawai ya dawo, ya zo ya samu matan ya ce, "Me na yi maku? Me na yi maku? Me kuka nema ban maku ba? Menene abin da na bambancin da nake maku? Ku faɗi abu guda ɗaya cikin wanda nake maku wanda ba ina maku zalunci ko ina maku bambanci. Dan na ce wa ya ɗauki kwamfuta ya ba ƙaninsa, ‘ya'yana, shine na yi bambanci?" Ba abin da suka faɗi. Ya ce, "To tun da kuka ce saura ƙiris, ina jin duk abin da kuka faɗi. Ke dai tun da haka ne, ke ban cutar da ke komi ba, in akwai faɗi, in ko babu to na sake ki. Ba zan iya zama da ke ba yanzu tun da kunne na na ji wannan magana. Ke kuma ɗiyata da kika ce haka, daga yau ba ruwana da ke har abada, kowa ya kama gaban shi, tun da saura ƙiris in mutu. Ku jira in ƙiris ɗin ta yi, ku zo ku ɗauki komi." Shikenan. Aka koma ana magana, kwana 10 ana magana, a ji a sasanta, saki dama ya taɓa yin ɗaya, ya yi na biyu yanzu. Da aka zo aka ƙara matsa mai, ba su suka nemi sulhu ba, ba ma abin da ya dame su ba su, to yanzu ina za su zauna? Sai ya ce, "Wannan gidan da kuke ciki na ban maku, amma na ma ƙara sakin ɗayan. Amma gidan, in dai gida kuke mawa, wannan ma na ciki na ban maku, kawai ku zauna ciki. In dai gida ne na duniya ku zauna ma, na ban maku gidan tun yanzu. Amma kuma sauran igiyar auren da ta rage ɗaya ma na ƙarasa ta. Ku zauna gidan. Ke kuma, ko kuma ku tafi, ba kowa ya je ya rayuwar shi." Ku auna da irin wannan abin fa duk saboda abin nan ɗin ne. Kuma 'ya'yan nan musulmai ne. Saboda haka menene muke nema, me muke nema da zai kai mutum har ya kai ga irin wannan da shi da mahaifansa? Me muke nema, me muke so mu samu? Yaran nan dai kun gan su nan. Muna maimaita maganan nan kullum miraran wa tikraran, dan kowa ciki akwai gidansa, sai dai man rahimahullah. Gulob wannan in ya mutu a ɗaki sai sun ce gulob ya mutu, ka so ka zo, wani ma sai ka zo ka ɗaura mai gulob ɗin. Balle kayanka, balle ka a wanke ma kaya, balle ka aje mota a wanke ma, kai wa kake wurin wanki? Duk abin da ka sani hidiman nan, hula ba sa wanke ma. Gara ma hula su ce ba su da abu icen. Amma kayanka fa suna wanke su goge ma. Ran nan wani da ya bani labari ya ce da ya yi fushi, ya ce ba dan Allah ya taimake shi ba ran nan da sai ya yi ɓanna ma. Da ya ɗebo kayan shi zai kai wajen wanki, wai sai ɗan shi shi kuma ya tarbe shi ya ce, "Baba, da Allah ni ma haɗo da babbar rigata." Ya ce da ya juya ya zubar da kayan ya kai mai nushi, ya ce da na samu ran nan da na yi ɓanna. Saboda haushin da ya ji, baka wanke man kayan ba, baka ɗauka ka kai man wurin wankin ba, na kwaso abuna na rungumo, ka ce ka haɗo da naka in rungume wato in kai ma wurin wanki. Da haka ake? Amma yanzu fa.
Saboda haka mu yi iya abin da za mu iya yi kawai, mu yi ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ma su yi kirki ma na kansu ma wanda za su yi, ko ba su yi mana komai ba, su riƙe mana addu'a muna raye ko bayan mun mutu. Shikenan. Don haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Don haka in za ka tsaya, ka tsaya da gaske ka bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi duk wanda kake tunanin za ka jingina gare shi, wallahi komin kusancin ka da kai da shi, kaga ranar da ka kwanta kan tabarma za ka mutu, sannan za ka sha mamaki. Saboda haka mutum ya yi kuma ya abota da abun nan da aka ce wannan ya yi ba ɗalibinsa jarabawa: ka zauna tare da ni shekara wajen 20 ko 10, mai ka koya? Ce ya koyi abu takwas. Ai abu na i abu takwas. Ya ce ɗaya daga ciki shine ya gano mutum zai iya samun masoya, zai iya samun abokai, zai iya samun iyali, amma ranan da zai mutu ba wanda zai alkawarin ya bi shi makabarta sai abu ɗaya, shine aikinsa na ƙwarai. Saboda haka ya dage ya ce bari ya kyala kowa, ya yi ƙoƙari ya yi imani kuma ya aiki na ƙwarai, dan shine mai alkawarin da zai bi ka har kabari. Na'una nuwasil. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Aka ce gashi nan, ai adlalna, na huɗu kenan, adlalnahum kama kunna dallin, mun batar da su kamar yadda mu ma batattu ne. Wa zalika annahum da'uhum ila ibadatihim fa abaduhum, sun kira su akan su bauta masu, sai kuma suka bauta masu. Walidha qala Qatada, dan haka Qatada ya ce haula'i humu shayatin, waɗannan su ne shaidanu kawai da su suka ja mutane irin wannan. Wa qila humul ru'asa, wasu suka ce kai shugabanni ne ma masu jan mutane zuwa ga halaka, shugabannin halaka. Wal kullun sahihun, dukka ma dai kowane aka ɗauka duk daidai ne. Saboda haka suka ce ai ma akrahnahum alal gawaya, ba mu tirsasa masu akan bata ba. Tabarra'ana ilayka, mun barranta gare ka, ai minhum, ba ruwanmu da su. Ma kanu iyana ya'budun, ba mu suke bauta mawa ba, bal kanu ya'buduna ahwa'ahum, son ransu suka bauta mawa, la ghair, ba wani abu sai wannan. Tabarra'ana ai tabarra'a shayatin war ru'asa, su shaidanun sun barranta da shugabannin, mimman abaduhum, ga wanda suka bauta masu, aw abadu ghayra Allah, ko suka bauta ma wani Allah, bi da'awatihim wa tazyinihim, da bautansu da wannan kiransu da suka yi da ƙawata masu abu da suka yi. Wa ankaru annahum kanu ya'budunahum, sun yi musun cewa wai su ba su bauta masu ba. Abu ya lalace kenan, komai in ya lalace haka kuma za a yi. Wa qawluhu wa qila du shurakaakum, ku kira waɗannan abokan haɗaka, ay yuqalu lil mushrikina tahakkuman, ana faɗi ma mushrikai ne wannan saboda gatse, shine tahakkuman, ka faɗi abin da ka san ba zai yiwu ba ka gaya wa mutum yi mana, ai bihim wastihza'un, da yin izgili, ana nuna masa in dai zai yiwu to ku yi kawai, bayan an san ba za su iya ba. Kaman kai ne ka nuna jariri ka ce ɗauki buhun nan, ɗauko man buhun nan, da gaske kake iya ɗauko buhun? Jariri ne kawai ka nuna shi, ka nuna buhu a je ka ce ɗauko man wannan, zai ɗauko? Ai kaga kayi shi ne tafakkuman, gatse kake masa. To kamar haka ne yanzu aka yi masu gatse, in za ku kira wani wanda zai kare ku daga abun bauta wanda kuka bauta ma wanda ba Allah ba, ya hana ya maku azaba, ku kira shi. Kai yanzu ka sa jariri ɗaukar buhu, yaushe zai ɗaukai? To kamar haka ne waɗannan an ce masa ku kira wani wanda zai taimake ku a ran nan, in dai za ka sa jariri ya ɗauki buhu, to in sun kira waɗannan su ma za su ansa masu, su yi masu wani abu. Wataƙila ya fito misalin. Saboda haka ba zai yi ba, abadan ba zai yi ba. Don haka za a yi masu azaba a wannan azaba mai tsanani, wannan za su gane ba abin da zai taimake su ran nan. Saboda haka ba za su kira su ba, ko ma sun kira su ba amfani. Ai menene san ud'uhum, ku kira su, ay liyansurukum wa yakhlusukum, saboda su taimake ku su tsamo ku daga azaba, mimma antum fihi min adh-dhulli wal hawa, na abin da kuke ciki na kaskanci da tozarta da wulaƙanta. Qala ta'ala fada'awhum bil fi'li, nan take kawai suka kira su, suka kira su din, walam yastajibu lahum, basu ansa masu ba, suka kira, suka kira, basu amsa ba. Idh la yaqdiru wahidun min al-insi aw al-jinn, domin babu wani wanda yake da iko daga cikin aljanu da mutane an ya kula hadha, ya faɗi wannan maganan, kama ya bako ya faɗi wannan, ya ce kana hadha ya ƙulu, an ya ƙula hadha kana ya abuduni, ya ce wannan ni nike bauta mawa. Ba wanda ya isa gaban Allah ya faɗi wannan magana. Ku gane maganan nan, na ka tsare mutane, ko mutum ya san shi, ba wanda ya isa a gaban Allah ya ce Allah wannan ƙyale shi na san da shi, ko ƙyale shi ni ya bauta mawa, don haka ai mai afuwa. Ya faɗi wannan kalmar ma ba wanda ya isa a gaban Allah, ko shi wane ne, ka'inan man kana, ba wanda zai iya faɗin wannan magana. Bayan ma da kowa ta kan shi ma yake yi, ana ƙoƙarin ma ai tawaye tsakanin masu bautan da wanda suka bauta mawa, kowa zai yi wannan ba zai. Bal kullu ma'budin yatabarra'u mimman abadahu, kowa ma yana barranta ne akan wanda ya bauta masa, yana cewa wallahi shi ba shi ya sa shi ba, wallahi shi bai bauta masa ba, Allah ka bari ka wannan babu. Kama qalu fil ayati qabla dhi, Kamar yadda suka faɗi a wannan aya gabanin wannan, tabarra'na ilayka, ya Allah, mun barranta gare ka, ai minhum ma kanu ya'budunana, ba mu suke bauta mawa, bal kanu ya'buduna ahwa'ahum, son ransu suke bauta mawa. Wa qawluhu ta'ala, wa ra'ul azaba, za su ga azaba a wannan lokacin, bi ayunihim, da idanunsu. Fashtaddat hasratuhum, a lokacin ne bakin ciki zai yawa. Wa waddu law annahum kanu fid dunya min al muhtadin, su burin ina ma da a duniya sun zama daga cikin shiryayyu, ba yadda za a yi kuma abu ya riga ya lalace. Wa qawluhu ta'ala, wa yawma yunadihim, ranan da Ubangiji zai kira su, ay rabbuhum, Ubangiji, qailan ma za ajabtumul mursalin, wai me kuka amsa ma manzanni ne? Da manzannin nan suka kira ku, me kuka yi masu? Akhbaruna kaifa kana mawqifukum, ay ma man arsalna ilaikum, ku ba mu labari da kanku, menene matsayinku an kwatanta da wanda aka aiko maku, menene matsayinku tsakaninku da manzanni da aka aiko maku, kun bi su ko kun yi imani? Hal amantum bihim wattaba'tumuhum, kun yi imani da su ne kun bi su, kun yadda da su kun bi su? Ai am kadzabtumuhum wa harabtumuhum, ko kuma ma kun ƙaryata su ne kun yaƙe su? Ku ba mu labari, su da kansu za su ba da labari. Qala ta'ala, fa amiyat alaihimul anba'u yawma idhin, aran nan ne labari zai bace masu gaba ɗaya komi, ay khafiyat alaihimul akhbar, labari wanda zai iya yiwuwa, ay allati yumkinuhum an yahtaju biha, wanda zai iya yiwuwa fa su kafa hujja da su, to zai bace masu. Walam yajidu hujjatan wahidatan, ko da hujja ɗaya ba za su samu ba su ce ga dalili. Akwai nahar namba na shida, khafiyatil anba ay ala jami'il mas'ulina, rannan mato labari zai bace ga duk wanda za a tambaya. Fasakatu kullahum, lokacin fasakatu kulluhum, gaba ɗayan su za su yi shiru a wannan lokaci. Idh lam yarau jawaban yanfa'u fi hadha al-mawqif ar-rahib, domin ba su ga akwai wata ansa da za su iya badawa ba a wannan wuri mai ban tsoro. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Walidha fahum la yatasaalun, dan haka ko tambaya ma ba za su yi ba. Ay la yasalu ba'dhum ba'dan, sashe ba zai tambayi sashe ba, li'annahu ay saqata fi aidihim, domin kowa yayi nadama. In an ce saqata fi yadihi ko fi yadihi, yayi nadama kenan, domin yau suna nadama, kowa yana nadama abin da yayi. Wa alimu annahum salul jahim la mahala. Allah ka tsare mu. Sun riga sun gano cewa yau lalle za su ƙono a cikin wuta, ba makawa, sun yan wuta ne. Yau sai an gasa su a wuta, sun san ba makawa. Allah ka tsare mu, Allah ka saba mu cikin irin waɗannan mutane. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce fa amma man taba, amma wanda ya tuba, ay hadhihi alfa da aka ce fa ɗin nan alfasihiyya, wannan ana yin ta ne alfasiha, an yi ta ne ta fasaha, ka anna sa'il qala ba'da an arafa halal mushrikin fi an-nar, kamar nan yanzu a ce mai wayo ne da ya ji an ce waɗannan 'yan wuta ne, shi sai ya tsaya ya tambaya ya ce wa ma halu ghairuhum ya tura, ya ce menene kake ganin halin wanda ba su ba? To mu wanda ba su in ba 'yan wuta ba kuma ya zamu yi? Kamar ya ce maka to kai yanzu me kake ganin zamu yi mu samu mafita? Kamar ya tambaya ne, tunda an ce ga 'yan wuta ga inda za su koma, to fa'un ɗin nan da aka sa ta aka ce fa amma, to kamar wani ne yake cewa to yanzu mu menene mafita a wurin mu? Sai aka gaya masa ga mafita, aka ce mafita shine wanda ya tuba. Fa ujiba bi anna man taba, wanda ya tuba mina shirki, ya bar shirka, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, bi ada'il fara'id, yayi abubuwan da aka ce farillai, ya hada abubuwan nan guda biyar da muke faɗi, cewa ya gyara ɓangaren aƙidarsa, yana da kaso a ɓangaren ibada, yana da kaso a ɓangaren halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kaso a ɓangaren adabu wa sunanul mustafawiyya, sannan yana da kaso a ɓangaren mu'amala. Abubuwan nan guda biyar ciki yayi aiki na ƙwarai a ciki, to wannan fa falahuhu al'azim wa wajibun lahu muta'akkidun, wannan rabonsa mai girma ne kuma tabba zai samu wannan kaso. Allah ka samu cikin waɗannan bayi naka. Ay minal mushrikin, man taba minal mushrikin, wanda ya tuba kal al-yawm min shirki, daga shirka, wa amana billahi, ya imani da Allah, wa liqa'ihi, ya imani da zai haɗu da Allah, wa rasulihi, ya imani da manzon Allah, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa addal fara'ida wal wajibat, yayi farillai, ayyukan farillai da na wajibai duk yayi, fa asa an yakuna minal muflihin, wannan ana fata ya zama daga cikin wanda za su rabauta, ay alfaizina bin najati minan nar, shine wanda za su tsira, su tsira daga shiga wuta, ba su shiga wuta ba, wa dukhulil janna, sannan su samu shiga aljanna. Allah ka samu cikin su.
Fa hadhihi da'watun sakhiyya li kulli mushrikin, wannan wani kira ne aka ba da mai sauƙi, wata garaɓasa ce babba aka yi kira da ita ga dukkan wani mushriki, wa kafirin wa fasikin, da dukkan wani kafiri ko fasiki. Ai an ya takhalla anil batil, mutum yayi ƙoƙari ya watsi da abin da yake ƙarya ba gaskiya ba, saboda mutum almutalabbisu bihi, wanda ya cakuɗa da shi, duk wanda ke cikin waɗannan abubuwa ga dama babba ya watsi da waɗannan ɓanna, ya koma ya tuba zuwa ga Allah, ya koma zuwa abin nan ba. Wa yu'min al-iman sahih, ya imani imani mai kyau, wa ya'malu salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, bi ada'i al-fara'idi, ya ba da duk abubuwan da aka fardanta mai tun daga sallah har da sauran ƴan uwansu. Fa innahu yanju minan nar wa yadkhulul janna, wanda duk yayi haka to zai tsira daga shiga wuta, kuma sannan zai shiga aljanna. Ya Allah, ka samu daga cikin waɗannan. Dan wannan aljannatu darul abrar, wanda aljanna ita ce gidan masu tsoron Allah. Fa hal min ta'ibin, ko akwai mai tuba ya jama'a? Amsa shine mu ce mu ne, ga mu ya Allah, mun tuba. Ko akwai wani wanda zai tuba? Ya Allah, mun tuba. Ya fito ko? Waɗannan su ne ayoyi. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka ga sunan kaman guda biyar. At-tandidu bishirki wal mushrikin, ana yi mana gargaɗi mu kiyayi shirka ko mu kiyayi mushrikai. In har baka shirka, ka daina jibintan masu shirka, dan za su kai ka su baro. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, bara'atul ru'asa fi dalalati min al mar'usina. In an je lahira, shugabanni wanda suka ja mutane suka halaka, jagorori wanda suka ja mutane suka halaka, mai gida wanda ya ja iyalin shi suka halaka, to zai koma yanzu yana barranta, yana cewa shi ba ruwan shi da wannan abu, bayan kuma shi ya ja musu suka halaka. Wanda ya ɗauki ɗiyar shi ya kai wani wuri, ba wanda zai kula da ita, ba wanda zai ce mata dammi. Ku duba kwanaki nan muka yi magana, yarinya an ɗauka ita an kai ta karatu Holland, da ta tashi zuwa hutu kawai sai ta zo da saurayinta ma daga Holland ɗin, ta zo suka shige ɗakinta, suka yi sati 4 a ɗaki, wai ba ma san ta zo da shi ba. Yanzu wannan an mata daidai? An gyara mata rayuwa kenan? Me ake so ta zama? Ta ɗauko saurayi daga Holland, sun zo cikin gida, sun kulle ɗaki, a dafa abinci ta je su ci tare, su kwana tare. To har ma za ka tambaye me suka yi? Sun yi auren zobe, kai baka sani ba. To yanzu wannan an taimake ta? Saboda haka waɗannan suka je suka ga za su shiga wahala a lahira, za su dawo kan wanda ya ja masu wannan masifan, su cikume shi a ta shari'a. At-tahdhiru min al-ghawayati, ana yi mana gargaɗi akan kada mutum ya yadda ya shiga cikin bata mai halakarwa. Wa hiya dalal, shine bata, wal ingimas fi dhunubi wal atham, mutum ya koma ya nutso, ya saba cikin zunubai. Duk abin da zai sa ka kai nutso cikin zunubai ko ka saba da su, kai ƙoƙari ka bar wannan, wal atham, da sabo. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu, khizlanul ma'budina abidihim a yawmal qiyamati wa tabarru'ihim minhum. A ranar lahira waɗanda duk aka bauta mawa za su yi watsi da wanda suka bauta masu, za su ce ba ruwanmu da ku, mu ba za mu yi muku komai ba, ku yi nesa da mu ma. Yawmal qiyamati wa tabarru'ihim minhum, za su ce ba ruwanmu da ku, mu ba mu kuka bauta mawa ba, bayan kuma a nan su suka ja su. Na biyar, babu tauba maftuhun li kulli abdin mahma kanat dhunubuhu wala yahluku ala Allah illa halik. Aka ce kofan tuba buɗe take. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka karɓi tuban mu yadda kake buɗe kofofin tuban nan, musamman cikin wannan watan da aka ce za a buɗe dukkan kofofin aljanna, a kulle dukkan kofofin wuta, sannan a ɗaure dukkan shaidanu. Ya Allah, muna tawassuli da waɗannan irin abu lokuta naka masu albarka. Ya Allah, ka sa mu cikin wanda za su karɓi tuba su da tsarkin sunayenka. Saboda haka tuba ƙofar ta buɗe take, li kulli abdin, ga kowane bawa, mahma kanat dhunubuhu, duk yadda wato zunubin sai kai, wala ya haluku ala Allah illa alhalik, babu wanda zai halaka fa akan hanya Allah sai dai wanda yake halakake. In dai game da wurin Allah ne ka kama hanya ka koma zuwa wurin Allah, to ba wanda zai halaka. Wanda ka ga bai je ba, to wannan halakakke ne wanda bai da rabo. A'adana Allah wa jarana. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Naktafi bi hadha ko? Na'am. Wadda ta zo dai ɗazu. To. Bismillah.
نعم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم ربنا تقبل منا صيام. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وتلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اختم لنا بخير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.